Mai ainihin yin ruka yana karya asirin da aka yi wa mutane ta hanyar Alkur'ani, to ya halatta ya koyi hanyoyi yadda ainihin ake yin sihiri din, don in an kawo mishi ya san yaya aka yi wannan sihirin, yaya za a yi a karya shi. Don sihiri din, kamar yadda za mu zo mu bayani insha Allah, iri iri ne, ba iri ɗaya ba ne. Za a iya bullo maka ta inda baka, akwai wanda za a binne shi, akwai wanda za a watsar, akwai wanda za a yi jikin tufafin mutum, akwai wanda za a ba mutum ya ci, akwai wanda za a yi jikin takalmin mutum, wani jikin zobe, wani jikin agogo, wani a sa a man shafawa, wani a turare, wani kuma sai a yi wa matarka asiri ko a yi wa mijinki asiri, wani kuma ma asirin aka tashi za a haɗa shi da abokinka ne kawai wanda aka san kullum gari ya waye za ku gaisa. Ana son a yi maka asiri ka tsiyace, duk abin da ka samu ba zai albarka ba, sai a yi asiri sai a haɗa da wani abokinka wanda an san kullum ka fito gari ya waye sai kun gaisa. Duk sa'an da ka gaisa da shi ɗin nan da safe, to duk abin da hannun nan naka ya taba a wannan wuni baki ɗaya zaka neme shi ka rasa. To a ƙarƙashin wannan, ashe akwai buƙatar kenan wanda zai zama yana aikin karya asiri ya zama ya ƙware akan waɗannan al'amura ɗin. To shi yasa ake samun irin waɗannan da suka shiga cikin wannan harka da ka sai ai ta kawo mara lafiya a ce ai an kai shi wurin wane ne ya rikita shi, ya yi mishi karatu ya rikita shi, ya rasa yadda zai ya kori aljanin, ya rasa yadda zai ya kuma karya sihirin. Saboda haka wani sai ya ce a tafi wurin likita. Idan mutum yana tare da aljani jikin shi, idan ya sha magani na likita ko magani na gargajiya ko aka yi mishi allura, wata cutar kuma za ta biyo baya. Misali, makonni 2 da suka wuce akwai yaro da aka dawo da shi wanda yake kamar yadda zan zo in bayani insha Allah a ƙarshe na irin sharuɗa da matakai da muke bi. Lokacin da suka zo da yaron muka yi mishi karatu, muka ba da ƙasar na karatun Qur'ani, muka ce a je a ci gaba da sa mishi. Muka ce amma lallai idan da layu da yaron yake da su duk sai an kama su an kona su da sauran sharuɗa waɗanda za mu zo mu bayani akai. Waɗannan ainihin layu, sai shi uban ya ce lallai su suna da layu amma ba za su kona layunsu ba, don dama ba shi ya kawo shi ba. Na ce to ba za mu iya lamunce musu cewa yaron su zai samu sauƙi ba, saboda wannan hanya ce qur'aniyya, hanya ce ta yi wa mutum magani ta hanyar Qur'ani. Qur'ani kuma yana ainihin inkari, yana hana waɗannan layu da guru da makamantansu. Na ce kuma babu mamaki daga yanzu ɗin nan an je an ci gaba da samun shi ƙasar, zazzaɓi mai tsanani zai biyo baya. Amma a ji tsoron Allah a ƙona layun nan, idan zazzaɓin nan ya biyo baya kada a kai shi wurin likita, kada a bashi magani, kada a yi mishi allura, a dawo mana da shi mu sake zuwa mu mishi karatun Alƙur'ani. To ganin cewa ba su ainihin ƙona waɗannan layu ba, da jikin yaro ya zuge sai suka yi asibiti da shi. Suka je aka yi ta tsira wa yaro allura, yaro jini yana ƙara tsotsewa, ana mishi ƙarin jini, ana duk aka yi ƙare-ƙare da za a iya. Haka kamar yadda nake faɗi, wannan yaro da suka ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, daga asibiti sai suka dawo da shi. Da suka zo suka dawo da shi, na ce ya aka yi? Suka ce sun kai shi asibiti ne, an je an yi ta mishi ƙarin jini, an ta mishi allurai. Na ce to da farko dai na ce kada a kai shi, kuma layu ɗin nan kun ƙone su? Suka ce a'a. Na ce to na ce ina zuwa in je in dawo, kafin dawo yaro ya mutu. To da farko tukuna, ko da zan yi magana akan waɗannan abubuwa daga ƙarshe insha Allah. Yanzu wannan laya ta yaro in tana da amfani, mai amfanin ta tun daga shi cutar da bata saki yaron ba kuma yaron ya mutu. Kuma yanzu da yaron ya mutu wa laya za ta yi amfani? Ba shi aka yi wa ba. Amma sai mutum ya zo kana da layu, to in kana da layu sai ka ƙone su. Shi laya sai ya kona laya, eh laya baka san hadarin ta ba ne. Hadarin ta na farko manzon Allah ya ce shirka ce, faka fa biha sharran. Mun fahimci wannan. Hadari na biyu, mutumin duk da yake da laya babu yadda za a iya karya mishi asiri ta hanyar karatun Alkur'ani. Mutumin duk da yake da laya, malam da Allah ka yi haƙuri, mutumin duk da yake da laya babu yadda za a yi ko an fara mishi karatu aljani ya doke shi ba zai magana ba, sai ta kakari nan sai dai gaji da kakarin shi ya tashi, amma aljanin ba zai magana ba kuma ba zai sake shi ba, idan asiri ne kuma ba zai karye ba. To shi yasa an ce maka laya ba kyau, ka ce wai za a yi maka izala. A ba izala ba ce, addinin musulunci ne yake laya babu kyau. Layan nan ta Alqur'ani ce ko laya ce wadda aka hada da tsafe-tsafe? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce inna tama'im, ya ce dukkan laya. A can wajen ruka an samu hadisai da suka halatta wani nau'i na ruka.
Amma nau'i na laya babu wani hadisi da aka samu ya halatta. Layan nan ta Alqur'ani ce ko ta addu'o'i ce, baki ɗaya babu wani hadisi da ya keɓanta haka. Don haka al'amru ala itlaqihi, al'amarin yana nan kamar yadda manzo Allah ya sake shi kai tsaye cewa laya ɗin shirka ce. Cewa malam wani ya ce la ba'asa, la ba'asa, a'a, magana malam wani Allah ya gafarta mishi, amma magana annabi ita ce a ba ɗauka, sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka a taƙaice dai bai halatta ba a koyi ainihin sihiri saboda kafirci ne. Sai dai kamar yadda ne bayani ga wanda matsalar karyawa wani asiri din ta kama, to wanda ya zama mishi larura ne na wajen ainihin cikon aikin shi, to ya halatta. Wannan a taƙaice kenan. Sannan sai bayani dangane da bambanci tsakanin sihiri da karama da mu'jiza, saboda waɗannan abubuwa suna rikidewa wasu, sukan kasa bambance su. Sihiri dai shine mun yi bayanin shi, wata hanya ce da bokaye ko 'yan dabo za su haɗa kai da aljanu wajen ainihin yin wasu su dabaru ko wajen cutar da wani ɗan adam ko makamancin haka. Wannan ainihin kafirci ne. Karama kuwa tana faruwa ne ga wani bawa daga cikin bayan Allah wanda yake bin Alkur'ani da sunna, kuma tana faruwa ne ba tare da shi kanshi ya bugi ƙirjin cewa za ta faru ba, sai dai ga abin ya faru kawai. Wannan shi ake kira karama. Shi yasa idan mutum waliyi ne na gaskiya, ba cewa zai nifa zan iya sa iska ta ɗauke ni ta kai ni Makka, ko zan iya sa hadari ya zubo da ruwa, wannan ba karama ba ce. Duk sanda aka ga mutum yana haka, wannan sihiri ne yake. Idan ba sihiri yake ba, wasu ainihin shaidanun aljanu suka ɗaure mishi gindi. Amma karama babu tahaddi a cikinta, babu ka bugi ƙirji ka ce kaza zai faru kuma ya faru. Wannan shine abin da za mu zo mu magana na mu'jiza. Mu'jizar annabawa kenan. Annabi ne zai bugi ƙirji ya ce kaza zai faru, ko kuma a ce mishi in kai annabin Allah ne kaza ya faru mana, sai ya tashi ya roki Allah, ko kuma nan take sai Allah ya saukar da wannan abu ya faru. To wannan mu'jiza kenan ga annabi. Ga wanda yake bawan Allah mai bin Allah, in ya faru haka shi kuma sai a ce ya zama ainihin karama, amma ba bugun ƙirji zai ba, abin zai faru ne kawai ittifaqan, sai ainihin al'amarin ya faru shikenan ba tare da ya nemi wannan abu ya faru ba, sai a ce wannan ya zama karama. To amma in aka gan shi cewa ba bawan Allah ba ne, fasiki ne wanda yake saban Allah, kuma ba sihiri yake ba, aga irin waɗannan abubuwa sun faru a hannun shi, wannan kuma shaidanu ne suke agaza mishi haka take faruwa. Shi kuma wannan sai ainihin a ce istidraji ne Allah yake mishi, ma'ana Allah ya sakan mishi talalar ya ta wannan ainihin zurfi cikin kafircin shi ne dan ya kama shi daidai. A ƙarƙashin wannan shi yasa na taho da wannan littafi Kitabul Bayan. Wannan littafi na al-Imam al-Baqillani ne, yana bayani akan bambanci tsakanin sihiri da mu'jiza da karama da kuma rufa'ido da bokanci da makamantan waɗannan abubuwa. Duk baki ɗaya wannan malami ya tattauna waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, ya ce kaza shine kaza, ga bambancin kaza da kaza. Rashin iya bambance waɗannan abubuwa ɗin shi ya haddasawa da mutanenmu suka zo in an ce ana magana da aljani sai ce bokanci ne, saboda bai san mu'jiza ba, bai san karama ba, bai san isti'ana ba, bai san istidraji ba, sa'an nan kuma bai san abin da ake kira bokanci ba ko sihiri. Rashin sanin waɗannan abubuwan baki ɗaya shi yasa sai suka zo suka ainihin cuɗa hanya ta Alƙur'ani da hanya ta shirka, suka ce duk baki ɗaya bokanci ne. To shi yasa makon da ya wuce na kawo mana misalan abubuwan da zaka bi ka gane cewa wane boka ne, ba malami ne na magani da Alƙur'ani ba. Duk sanda ka je wurin mutum neman magani ya ce ya sunanka, ya sunan mahaifiyarka, wannan boka ne, kar kai mu'amala da shi. Duk sanda ka je neman magani wurin mutum ya baka laya, boka ne. Duk sanda ka je wurin wani mutum neman magani ya ɗauko wani hatimi ya baka ya ce a je a binne, ko ya baka ya ce a rinka rubutawa a sha, duk waɗannan bokaye ne. Ko ya baka wani garin magani ya ce a rinka zubawa a wuta ana yin turare, duk waɗannan baki ɗaya bokanci ne a cikin addinin musulunci. Ta iya yiwa ka yi mamaki, yaya kuma a je a ba da hatimi a rubuta kaza, a rubuta kaza? Duk waɗannan hatimai mun kawo tarihin su, asalin su daga ainihin shaidanun aljanu suke, waɗanda suka kaga suka danganta su ga Annabi Suleiman. Sai a ce hatimin Annabi Suleiman, hatimin kaza, hatimin kaza. Duk waɗannan abubuwan kafirci ne, ba addinin musulunci ba. Amma saboda baka san addinin musulunci ba, baka kuma san kafirci ba, ba za ka iya bambancewa ba, sai ka ji abin da kai kana ganin wannan musulunci ne 100% kuma an ce wannan kafirci ne. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Bayan wannan sai kuma bayani wanda muka alƙawaranta tun makonni 2 da suka gabata cewa za mu bayyana nau'o'i na ainihin sihiri din, wanda yake kusan wannan da shine za mu rufe ita wannan muhabara tamu insha Allahu ta'ala.
Nau'o'i na sihiri, kamar ainihin yadda na yi bayani a cikin farkon shimfiɗar da na fara cewa za mu magana akan nau'i tara ko kuma zuwa 10 ko 11. Da farko akwai nau'in sihiri wanda ake kira sihiru tafriq. Sihiru tafriq ma'ana a yi wa mutum asiri don a raba shi tsakanin shi da wani masoyin shi ko ɗan uwan shi, gwargwado yadda za mu zo mu bayani wajen nau'o'i na wannan sihiru tafriq. Allah madaukakin sarki ya tabbata mana da cewa sihiru tafriq din gaskiya ne. Wannan ya tabbata ainihin a cikin Alqur'ani, inda Allah madaukakin sarki ya ce: "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Wannan aya tana nan a cikin Suratul Baqara a aya ta 102. Wannan aya makonnin da so gabata mun fassara ta. Ashahid a cikin ta shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi." Ma'ana ba a saukar da wasu mala'iku ba waɗanda suka rinka koyar da sihiri, balle ma su koyar da irin sihirin da zai sa ainihin a raba mutum da matar shi. Ashe akwai nau'in sihirin da akan yi dan ainihin a raba mutum da matar shi. To wannan shi ake kira sihirut tafriq. Qur'ani abin da ya ce kenan game da wannan nau'i na sihiri. Akwai hadisi sahihi kuma a cikin Sahihi Muslim, a cikin Kitabus Salam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Jabir ya ba mu labari, Annabi ya ce kullum gari ya waye, Iblis yana da ainihin runduna, yana da kuma gado a kan teku. Sai zauna a kan wannan gado nashi na sarauta, sai kirayi waɗannan ainihin runduna tashi, ya ce yau duk wanda ya je wani aiki na bajinta, to zan ƙara mishi girma kuma zan ɗaukaka darajar shi. Sai su fita in gari ya waye kenan. Idan yamma ta, kowa zai zo ya kawo sakamakon aikin shi da ya je mummuna. Wannan ya ce tunda na haɗu da wane da wance, ban gushe tsakaninsu ba sai da na sa ainihin suka yi zina. Sai ce tashi ka ba mu wuri, ba kai komai ba, za su tuba, Allah ya yafe musu. Wannan ya ce da na tasa wani gaba sai da na ga ya ci dukiyar haram. Ya ce tashi ka ba mu wuri, in Allah ya nufe shi da ya tuba sai ya tuba kuma ya mayar, kuma Allah ya yafe mishi. Kowanne ya kawo mugun aikin da ya, sai Iblis ya gwasale shi. Sai wannan ya zo ya ce ni ko da na shiga gidan wane da wance, ban gushe ba sai da na ga cewa ina ta ainihin haɗa su faɗa, ina ta haɗa su faɗa har sai da ya kai ga ya sake ta. Sai Iblis ya ce anta, anta, kai ne, kai ne, ma'ana kai ne ka cancanta, kai ne ka cancanta da ai maka ainihin ƙarin girma ɗin. Aka ce sai ya rungume shi, ya ainihin sumbance shi, sai ainihin ɗaura mishi rawani na ƙarin girma. To wannan ainihin hadisi yana tabbatar mana da cewa ashe akwai sihiri na tafrik ɗin, akwai sihirin da ainihin aljani yakan ainihin shi da kanshi ya raba tsakanin wane da wance, ko kuma wani ya sa shi ta hanyar sihiri. Bayan mun ji cewa wannan ya tabbata cikin Qur'ani da sunna cewa gaskiya ne haka yakan faru, sai bayani akan nau'o'in shi irin wannan sihiri din. Na farko akwai at-tafriq bainar rajuli wa ummihi. Akan yi wa mutum asiri dan a raba shi tsakanin shi da uwar shi, ya zama ganin ta ma baya son yayi. Sai kuma at-tafriqu bainar rajuli wa abihi. Akan wa mutum asiri dan a raba shi ainihin da uban shi. Sai at-tafriq bainar rajuli wa akhihi. Akan wa mutum asiri dan a raba shi tsakanin shi da dan uwan shi. Sai kuma at-tafriqu bainar rajuli wa sadiqihi. Akan kuma ya asiri dan a raba mutum tsakanin shi da abokin shi. Sai at-tafriqu bainar rajuli wa sharikihi fi tijara aw ghairiha. Wani akan yi mishi asiri a raba shi da mutumin da suke hudda kasuwanci ko mutumin da suke aiki ofis tare ko wani abu makamancin haka. Sai kuma at-tafriqu bainar rajuli wa zawjatihi. Akan kuma yi wa mutum asiri dan a raba shi da ainihin matar shi. Wa hadha an-naw'u akhtaruha wa aktharuha intishara. Wannan nau'in shine yafi ainihin yawa, kuma shi yafi hadari, kuma shine yafi yaɗuwa ainihin a cikin mutane. A yi wa mutum asiri dan a ga cewa an raba shi da matar shi, tare da cewa waɗancan nau'ukan duk sukan faru. A yi maka asiri dan a ainihin raba ka da wurin aikinka. Wurin aikinka ne kana so kirikiri, amma sai a zo fujatan sai a maka asiri rana ɗaya, sai ka ji cewa daidai da sunan wannan ma'aikatar baka son ka ji. Zaman ofis ɗin kuma kana zama sai ka ji ya dame ka, nan da nan sai ka rubuta cewa kai zaka bar aiki. To duk haka tana faruwa. To wata hanya za mu bi mu gane cewa wane ɗin nan an yi mishi asiri ne don a raba shi da matar shi, ko wancan an yi mata asiri ne don ainihin a raba ta da mijinta? To akwai hanyoyi waɗanda za mu gane haka. Hanya ta farko shine Nan take a ga halin da mutum yake ciki ya canza, daga ƙaunar wannan mata da yake ya koma yana ƙinta ƙiyayya ta inna naha, ko kuma daga san da ita take mishi a ga ta juye tana ainihin ƙin shi ƙiyayya wadda take babu ainihin abin kwatance game da ita. Hanya ta farko kenan, suna zaune zaman lafiya, rana ɗaya kawai sai aka ga wata irin ƙiyayya ta taso wa ɗaya daga cikinsu, to sai a ce akwai sihiru tafriq a tsakaninsu. Na biyu kuma sai ainihin yawan kai ƙaran juna, nan nan da nan ya ce an yi mishi kaza, wannan nan da nan ya ce an yi mishi kaza. Na uku sai kuma rashin karɓan hamzari, duk abin da ya mata in ya kawo mata uzuri ba za ta karɓa ba, duk abin da ta yi mishi in ta kawo mishi uzuri ba zai karɓa ba. Dole kawai sai dai ta ɗauka akan cewa shi fa mai laifi ne, dole kawai sai dai shi ainihin ta ya ɗauka akan cewa ita mai laifi ce. Sannan abin da bai kai ya kawo ba sai ya ainihin haɗa tsakaninsu, abin da bai kai su faɗa ba sai su faɗa mummunan faɗa. Sannan sai ya zama shi namijin sai rinka ganin matar shi da mummunan ainihin sifa, ko kuma ainihin ita matar ta rinka ganin mijinta da mummunan sifa. A haƙiƙanin gaskiya ko da matar shi tana da kyau sai rinka ganin ta da muni, ko da mijinta yana da kyau sai ta rinka ganin shi da muni. Wanda a ƙashin gaskiya shaiɗanin da aka wakilta wajen wannan sihiri shine yake zuwa ya muna na fuskar ainihin matar, sai shi mijin ya rinka ganin ta da wani irin muni, yana ganin ta ainihin ba ta da kyau, ba ta da sifa, duk adanta da wani abu nata, sai ga cewa ba ta cancanci da ta zama matar shi ba. Dan me? Dan ya ga ya raba ainihin tsakaninsu. Allah ya kiyaye. To haka kuma matar sai ainihin ai mata asiri, wani lokacin sai ta rinka ganin mijinta a surar wata dabba mai ban tsoro. Mijin yana shigowa ɗakin ko gidan, wata ma sai ta saka ihu, zaki za ta gani kawai. Shi kuma yana shiga ɗakin sai ga kura, bai ga matar ba. To irin wannan shine sai a rasa yadda za a yi, nan da nan sai a ce an raba aure. Waɗannan abubuwan suna faruwa ne kamar yadda zan zo in yi cikakken bayani. Wasu 'yan matan su suke jawo kansu. Ke ɗaya kin san mutum ɗaya zaki aura, amma samarin ki 10. Wannan ya zo ki karɓi kuɗin shi, ki je ki sai ci bari kallo. Wannan ya zo ki sai kafin kallo, duk ki tara. Tana ta manna ta ci kuɗin mutane. To ba dukkan mutanen nan ne ke da imani da Allah ba. Wani wallahi ba Allah ya isa zai miki ba. Wani sai sheƙa wurin boka ana ɗaura aure. Yana zuwa shikenan sai mata asiri, sai ya ce a je a zauna gidan mijin mu gani. Tana zuwa shikenan mai gida ango ya shigo ana munna, duk an gama fati jama'a sun watse, ba zai mu ga shegantaka ba. Dan tsiya an ce in kun yi aure ga yadda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ranar farko ɗin nan ka sa ta ce alwala, kai ma kai alwala, ka zo da wani abu wanda yake na ci, nono ko madara ko nama ko wani abu haka, sai ka zo da shi, sai ka sa ta sai ta ainihin tsaya a bayanka, sai ku yi ainihin zaujaini, ka yi ainihin sallah raka'a biyu ta bi ka a baya, sai dai idan ita tana haila sai kai wannan sallah, sai ka juyo ka wa'azantar da ita, ka dafa goshinta, ka yi mata addu'a, Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khaira ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Haka ya Allah ina roƙonka duk alherin da wannan ya ta zo da shi ka haɗa ni da shi, ya Allah ina roƙonka tsare ni daga sharrin da wannan ya ta zo da shi. Addu'o'i makamantan haka. Sannan ka yi mata nasihohi na zaman aure, sannan wannan abu da ka zo da shi ka fara ɗauka ka ci, sannan ka sa ta ta ci. Ba kawai ka ce ta ci ba, ba su san addini ba, sai ta ɗauka asiri kai mata, sai kai ka fara ci, haka annabi yayi, sai ka fara ci, sannan sai ka bata sai ta ci. In aka zo saduwa, Allah bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Idan aka gama saduwa ɗin nan, a zo ainihin ayi wanka, ayi duk abin da addini ya ce. A'a, ana ɗaura aure shikenan sai a tafi GRA, sai a je sai a kama wuri a yi party, a yi party, a hole, a sa a bidiyo, a sa a gidan talabijin. Wasu saboda mukami fa, wai a gidan talabijin ake zuwa a sai fili a sa musu sha'aninsu na aure. Sai duk an gama wannan baki ɗaya, shi kuma wancan mugun saurayi yana nan ya yi targetin ɗinku, ku gama, inna rabbaka labil mirsad, duk ku gama baki ɗaya, yana nan yana dakatawa. Ba dai taro zai watse ba, ai za a koma ko daga kai sai ita. Ƙarfe 1 dare kana shiga ɗaki sai ta saka kururuwa, lafiya ta ga zaki. Shine sihiru tafriq. Duk yadda za ta yi in ta ganka kawai gudu take, ba ta son ku haɗu, ba ta son ta ji muryarka ba, shikenan dole a kashe aure. Duk 50,000 da miliyan kaza da ka kashe sun kaya asarar su. To shi yasa ƴan mata sai ku ji wannan da kyau. Mafiyancin abin da yake faruwa kenan, idan bai samu nasara ba wannan shaidani wajen wannan tafriq, wajen ya raba su, to sai ya zo sai ya saka mata rab, kamar yadda za mu zo mu bayani. Mijin yana zuwa zai sadu da ita, Sai ta faru da ɗaya daga cikin ainihin rabt wanda za mu bayani, ko ya ji farji ya toshe, ko kuma ya ji ta kamar tsohuwar mace, ko kuma ya ji ta ainihin gata nan wato gaba ɗaya ta kiyarda ainihin ya sadu da ita, ko kuma ya zo yana saduwa da ita ɗin yana saka azzakarin cikin farjinta, yana saka sai mani ya fita, sur'atul qadaf, ko kuma ita gaba ɗaya sai ta zama gata nan kamar tsumma, ba ta da wani karsashi haka. Shikenan duk aikin kuɗin da kika ci ne, ki bari kallo dai ga su ne miki kyalli a ɗaki, amma kuma ba za ki zauna lafiya a gidan miji ba. Shikenan ba. Allah ya kiyaye. Idan haka sai a ji tsoron Allah a kiyaye waɗannan abubuwan. Amma kowanne saurayi ya zo a karɓe kuɗin shi, a karɓe kuɗin shi, in ya zo kawai in kin san bai miki ba, kawai shikenan kaka sake zuwa. Amma wata sai ta samari 30 fa, wasu a ce ai farin jini ne, ai mu jinin mu na da shikenan jinin ku zai kanshi ne. To sa'an nan yana daga cikin alamomin da ake gane mace ta faru ta kamu ko namiji ya kamu da irin wannan sihiri din, ya zama duk aikin da ɗaya cikin ma'aurata biyu yayi sai wannan ya ga munin aikin. Shara idan ya zo ya same ta tana share gidan sai ya zazzage ta. Duk abin da ya samu ta ne, ko karatun Qur'ani ya samu ko sallah take sai ya ji haushinta. To wannan alama ce ta cewa tana fama da irin wannan ainihin larura. Haka kuma kyamatar haɗuwa a wuri ɗaya, ya zama gaba ɗaya ba ta son su zauna wuri ɗaya, tana ganin shi sai ta tashi ta bar wurin, ko yana ganin ta ya tashi ya bar gurin. To waɗannan a taƙaice alamomin da za a iya gane mace ta ainihin samu irin wannan sihiri kenan. To wai ma yaya ne irin wannan asirin yake faruwa tukuna? Tare da cewa kamar yadda muka bayanin makon da ya gabata, ba za mu bayyana hakikanin yadda ake waɗannan abubuwa ba saboda akwai masu raunin imani, sai dai mu kawo wasu hanyoyi na ishara yadda yake za ka fahimci abin da ake nufi. Duk sa'an da wani mugun mutum ya samu kiyayya a cikin zuciyar shi game da zaman da wance da wane suke na aure, shikenan sai ya sheka da gudu sai ya tafi wurin boka ko ya tafi gurin ɗan sihiri. Yana zuwa wurin wannan boka sai ainihin wannan boka ya nemi da cewa a bashi sunan uwar wannan ya da sunanta. Akwai sirrin da yasa ba sa tambayar sunan uba. Wani sirri ne wannan wanda ya sani alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wani sirri ne boka ba zai tambayi sunan uban wanda za a yi wa asiri ba. Dalili, saboda wai ta iya yiwa ba uban shi ne na hakika ba, in ba jinin shi ba ne an haɗa sunan da shi asirin ba zai kama ba. Amma uwarka dai uwarka ce tabbas, ko da ubanka ba shine na gari ba. To saboda haka sai a ɗauki sunan uwa sai a ainihin bai, sai a ɗauki sunan ya sai a bashi. Shikenan sai zo sai ya haɗa wannan sihiri, sai nema a kawo gashin wannan mace, ko a kawo ainihin zaninta, ko takalminta, ko ɗan kwalinta, ko wani abu, sai a ainihin wannan sihiri a kai. To yaya suke yi? Yadda suke shine sai a zo a ce ga Allah wance ki ba mu alar riga ki za a ɗinka irinta. Sai ki rinka munna, ke ma kina da wata riga wadda har ana son ma a kwafi right ɗinki. To daga haka shikenan sai a je sai a haɗa ainihin wannan asiri, ba sai kankara wannan asiri ba. Tana sawa shikenan ya dai tabbata cewa wannan tufafi ta taɓa sa shi. To shikenan ta taɓa sawa, eh, shikenan ana zuwa ainihin da guminta sai a zo sai a yi wannan asiri. Idan ba a samu damar samun wannan tufafi ba, shikenan sai a zo a yi wannan asiri a cikin ruwa, sai a je a zubar akan hanya, tana ƙetarawa shikenan sai ta kamu da sihirin. Abu na farko da za ta fara ji shine ciwon kai, ciwon kafa, ciwon ƙirji, ciwon baya, munanan mafarkai. Shikenan ta kamu da wannan asirin kenan. To wani aljanin zai daɗe yana bin ainihin matar ko namijin da aka sa ya shiga jikin shi ya kasa, saboda me? Saboda yana kula da ainihin zikirori waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. To sai ya daɗe yana nan yana harin shi, yana nan yana bin shi a baya, yana nan yana bin shi a baya, sai ya shiga ɗayan halaye huɗu sai ya tashi. Shine so da dama Bahaushe sai an ɓata mutum rai sai ya ce wai an ɓata wa na rai ya hau bori, ba bori ya hau ba. Yana da aljani ne da can ya kasa shigar shi, amma yana shiga ɗayan waɗannan halaye guda huɗu: tsananin ɓacin rai, sai firgici ko tsoro, sai kuma ainihin sha'awa, haka kuma gafala game da addinin Allah. Yana shiga ɗayan waɗannan halaye, in asiri aka yi mishi sai ya samu shiga, idan aljani ne ke neman ya shige shi sai ya shige shi. To shine da an ɓata wa mutum rai, daga lokacin ne sai a nemi yadda za a yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ko kuma idan ba a samu damar a yi a watsar a hanya ƙetara ba, sai a yi mishi abinci ya ci, ko a mishi abin sha ya sha, ko kuma ainihin a yi mishi a cikin turare, ko a sanya mishi a cikin man shafawa.
Duk sanda ya shafa shi kenan, so ɗayan nan ya isar, ko ya wanke shi kenan ya riga ya kama shi. Idan duk haka ba ta yiwu ba, sai a yi wannan asiri sai a je a binne a gidansu. Galiban akan nemi asalin gidan da aka haife shi. Wannan yana faruwa ne ga ƙwararren ɗan sihiri. In aka samu ƙwararren mai sihiri, ba zai ce ka je ka binne asiri ko ina ba, sai ce ka binciki gidan da aka haifi wannan mutumin, ko da a wani gari ne, sai a je a samu gidan da aka haife shi, sai a je a haƙa sai a binne. To yana da wahala a karya wannan asirin, sai dai a karya shi ta hanyar karatun Alƙur'ani. Amma bokaye ƴan uwansu irin wannan asirin bai karyuwa a wurinsu. Allah ya shiryar da mu. To wannan takaitaccen bayani kenan dangane da ainihin abin da ya shafi shi sihirut tafriq. Sai kuma kashi na biyu, shi kuma shine sihirul mahabba, abin da ainihin Bahaushe yake cewa wance ta shanye wani a malamai, ta je ta mishi asiri ta shanye shi, ita kadai yake so. Wannan ainihin Laraba suna kiran shi da sihirul mahabba, haka malaman aqida ke kiran shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da attiwala a cikin hadisi wanda muka bayani a ɗazu, hadisin da al-Imam Ahmad da Abu Dauda da Ibn Majah da Hakim su suka ruwaito wannan hadisi, kuma sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ar-ruqa, tawaida da ake irin ta jahiliya, da kuma layu, da kuma mace tewa miji asiri ko miji wa mace asiri, wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk waɗannan abubuwa kafirci ne. To waɗannan alamomi ne ake gane cewa mace ta ainihin wato yi wa mijinta asiri ya zama ita kaɗai yake so? Alamomin akwai akalla guda biyar zuwa shida. Alama ta farko, za a ga ya ainihin wato saka wata irin soyayya a cikin zuciyar shi game da ita, soyayyar da yake ta wuce ainihin iyaka, matuƙar soyayya wadda yake soyayya ta wuce iyaka, baya iya haƙuri sai ya ganta, sai ya yi magana da ita, sannan hankalin shi ya kwanta. Sannan alama ta biyar, alama ta biyu shine yawan son jima'i da ita. Da safe yana son ya jima'i da ita, da rana haka, da daddare haka, ya ƙosa kullum ya zama ainihin ya zo ɗakinta. Haka kuma ya zama baya iya haƙuri game da ita, baya yadda ta wata tafiya wadda za ta iya kwana 7, balle ta wata ɗaya ko makamantan haka. Yana ofis ya dawo ya ganta, yana kasuwa ya dawo ya ganta, haka makamantan al'amura irin waɗannan. Sai kuma ya zama duk tashin hankalin da ya shiga ciki yana ganin ta sai ya ji hankalin shi ya kwanta. Sai kuma yi mata fa'a fa'a wadda yake ta wuce iyaka, kawai ya rufe idan shi, duk abin da ta ce ya sai yayi. Irin wannan alamomi na daga cikin alamomin da suke nuna cewa ainihin mutum ya kamu da irin wannan sihiri da matar shi ta mishi. Sai alama ta shida shine ya zama yana da matuƙar kishi a kanta. Dan abu kaɗan yana da matuƙar sa ido a kanta da kishi, yana matuƙar kishinta. Waɗannan su ne alamomin da ake gane mutum ya kamu da ainihin sihirul mahabba, ma'ana matar shi ta yi mishi asiri dan ya zama yana santa. To irin ainihin wannan sihiri galibi abin da yake kawo shi shine na farko mace ta ga cewa mijin nan nata soyayyar da yake mata soyayyar tana ƙasa, ko kuma ta ga cewa a yanzu yana ƙoƙarin yayi aure, wannan yakan ainihin sanya mace ainihin ke ƙoƙarin ta ce za ta ainihin yi wa mijinta irin wannan asirin, ko kuma yawan rikici tsakaninsu, ko kuma tana yawan kwaɗayin dukiyar shi, tana son lallai lallai ta zauna da shi, me yiwuwa ya riga ta mutuwa don ta gaje shi. To irin wannan sai ta mishi asiri don ya zama ƙarfi da yaji ya so ta kuma ya zauna da ita. To amma so da dama akan samu kuma abin yakan juye ya zama akasin yadda ainihin ita matar take nufi. Wannan yana faruwa ne saboda jahilcin su bokayen da 'yan sihirin game da haƙiƙanin yadda ainihin ake sihirin. Abin da nake nufi shine a nan, soyayyan nan da take so ya zama ita kaɗai yake so, to akan samu akasin haka. Wani lokacin wani ɗan sihirin idan bai ƙware ba, in ta je mata asirin, sai mata asiri akan ya mashi asiri akan ya ƙi dukkanin mata ya so ta, sai ya sababar da bai san uwar shi, bai san yar shi, bai san ƙanwar shi, duk inda ya mace take gaba ɗaya baya son ta, sai ita kaɗai yake so. To wannan da sauƙi, ma'ana da sauƙi gare ta. Wani abin ma akan samu wani lokacin sai ainihin ɗan sihirin saboda rashin ƙwarewar shi sai mata asiri ga mijin nata, sai zama har ita ma sai ta waye gari ba ya santa. To dama aka ce za ka gina ramin mugunta sai ka gina daidai ƙaurinka. Wata ta yi irin haka kamar da na faɗi makonni da suka gabata, ta je aka yi mata asiri ɗin, sai zama har ita ɗin kanta mijin baya ƙaunarta. To ta dawo ta gaya wannan boka ya gyara wannan abu ya zama ita yana son ta, sauran mata ne bai so, sai ta samu ana jana'izar shi. Shikenan an kwari babu.
Allah ya shirya da mu. A gara maka Allah. To wani lokacin kuma sai zama matar ta je sai ta yi mijin nata asiri, kuma sai kamu da rashin lafiya. Akwai wanda ta yi wa mijinta irin haka sai da ya rashin lafiya har tsawon shekaru 3. Allah ya kiyaye. Irin wannan ainihin ba daidai ba ne mata su rinƙa yi. A nan ne sai mu jawo hankalinsu da cewa da ki tsaya kina irin wannan sihirin, gwamma ki ɗauki mataki na yin as-sihrul halal. Akwai wanda ya halatta. Wanne ne ya halatta? Ba sihiri ne na bokaye da 'yan tsubbu ba, a'a, shine ado da kyakkyawan girki da iya magana. Duk sanda kika siffanti da waɗannan abubuwa guda uku, yana da wahala a yi miki kishiya, in ba dama can Allah ya kaddara shi kenan sai kin zauna da kishiya. Ki rinka fesa ado. Ita mace ba wai wani abu ba ne, a in dai za ta kawo ta yan makale makale, ta yan shafe shafe, ta sabunta, ko tsohuwa ce sai ga ta fito ras. Amma duk yadda ta kai da ƙuruciyarta, za ta zauna da zanin da take shiga kicin, jiki na warin hammata, komai babu kyau gaba ɗaya. Shikenan sai ga baka sha'awar zaman gidan. Sai ki zo kina zargin mijinki cewa budurwar shi ta yi mishi asiri, kuma ke kika mishi. Wannan kazanta ita ce asirin, ke kike kore shi daga gidan. Ka zo ka kwanta kusa da mace, gado yana warin fitsari, hammata tana wari, zani yana kaurin albasa, komai babu daɗi a gida. Yaushe za ka zauna da Allah? A saboda Allah, inna ma ta'irukum ala anfusikum. Ku kuke jawo kanku bala'i, sai ku ce wai budurwa, wai ki zo kina faɗa da ƴan mutane a waje, wai budurwar shi ce ta mishi asiri, kuma ke kika yi. Amma kin share ɗaki, kin yi miya mai daɗi, kin yi ado, duk wannan karkata kallabi da kuke hakan zaki fita, mijinki ya kamata kewa, huwa a haqqu bihi. To amma wallahi azimi wani bai taɓa ganin matar shi ba da siffa mai kyau sai ranar da za ta fita biki. Ka kashe kuɗi naira dubu kaza, ka siyo atamfa, ka siyo takalmi, ka siyo kaza, sai ka samu tana takalmin da take sa a tsakar gida ta ɗinke bakin shi da til ko tsumma, saboda Allah, kamar almajira. Ina wancan da ka siyo mai tsada? Yana can, sai ran da za ta fita. Ai ran da fa za ta tafi anguwa, to ran nan tun asuba za ta tashi bacci, za ta tali dutsen kaushi, za a goge kaushi. Yaran gida ma suna gani sai su gane, sai ce ni ma sai na je. Ya san yau da canji, saboda bai taba ganin haka ba. Shi ma sai ya je, bai san da za a je ba fa, amma tun da ya ga dutsen kaushi ya fito, sabulu ya fito, a tamfata an kai guga, yau ya san akwai anguwa kenan, sai ka ji ya ki tafiya makaranta, ce sai ya je shi ma. To ku kuke jawa kanku. Ki rinka yin ado, kina sanya turare, kina sanya tufafi mai kyau, sannan ya zama kina ainihin girki mai kyau, kina gyara ɗakinki, ga kuma kyakkyawar magana. Mawaƙi ya ce, ya bunayya innal birra shay'un hayyinun, wajhun taliqun wa lisanun hayyinun. Yace ya ɗana, ai hali na gari abu ne mai sauƙi, sakin fuska ne da daɗin magana kawai. Kuma mai Allah ya ce, wa qulu lin nasi husna. Ki gaya wa mijinki kyakkyawar magana. Zai fita, ki raka shi a da lafiya, Allah ya sa albarka, a nemo mana halal da sauransu, kina wasa shi. Duk waɗannan abubuwa da kuka ga mazaje suna yi, mata za su iya gyara a cikin gida fa. Duk sanda zaka fito office, ta tare ka ta ce ka ji tsoron Allah ka nemo mana haram. Wallahi in kai ne zaka sa hannu a wata kwangila za a ci mutsu mutsu, sai ana zuwa ka ce kai na fasa, saboda ta kashe jikinka. Amma mata sun rufe ido, a zo a kawo musu leda guda na nama, leda guda na tumatiri, duk su cinye, ba su san ta inda abin ya fito ba. Mun fahimci wannan ko? Sa'an nan kuma mata musamman matanmu na ƙasashen nan na arewa, ba su san yadda za su lallashi mazaje su samu abu ba. Tsiya da bala'i ba za ta baki abu ba. Kin ga a tamfa kina so ana yayi, ki ce wallahi bana ita za ka yi min ta tashin asuba, in ba haka ba a gidan ubana zan yi sallah. Au to ki yi mana, ba dai kin gama azumi a gidan ba, shikenan ranar jabiberi ki tafi. Kina tafiya shikenan sai je sai tafi wani wuri, sai zai samu abincin shi mai kyau, sai zo ya ci, ya fita harkar shi kuma. Sai kika yi asara, kuma bayan sallah dole a dawo da ke, babu atamfa work, babu ba komai, kin yi asara, kin yi wa kanki asara. Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma da a ce za ki gaya mijinki kalma mai daɗi a yi miki, in kika ga yana da hali bai ba, ran da ya tashi fita kasuwa ba komai, ba duka ba zagi, sai hawaye kawai, sai ki zo kina hawaye. Wannan yau process ake koya mata na zaman aure. Sai ki zo kina hawaye, uwar gida lafiya, sai ki shiru.
Share hawayen sai ki koma gida, sai ka dawo. Ba zai tafi ba, ko zai makara ofis zai dawo. Sai ya ji jawabi. A gani. Sai ya ji jawabi zai dawo. Mun fahimci wannan ko? Ai yana zuwa, to lafiya yau kike kuka? Sai ki shiru. Mata sai da yanga, yan iya maganar Laraba suka ce khairun nisa al-ghanj. Matar da tafi kowace sai kin dan yanga, mace sai da yanga. Ba mai yawa ba fa, ƴar kaɗan haka, sai ki ƴar kaɗan, ba mai yawa ba, ƴar kaɗan. Shikenan. Mun fahimta ko? Lafiya uwar gida, ba cewa za ki ce zakat kawai, sai ki ce zakat, sai ki faɗi sunan abin zakat kawai. Sai ki haba, ki kwantar da hankalinki da Allah, a ran nan zaki ga an samo shi, ko bashi zai je ciran nan. Kin ga an yi abin a cikin lumana. To wannan ɗabi'ar tun a jahiliya suna da ita. Imru'ul Qais yana da wata budurwa wadda take wahalar da shi, ba ta ƙaunar shi, tana wulaƙanta shi, tana wahalar da shi. Yace wa yawman ala zaharil kasibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli a Fatima mahlan ba'd hadha tadalli. Ba ta ce fa, ba sai an fasara ba, iskanci ne nashi kawai na jahiliya, Allah ya kiyaye. To ran nan kullum ya mata magana ta ki kula shi, kullum ya mata wata ran saboda gwaninta fa ana cikin tafiya za su tafi anguwa, ya makale sai ya bi su, su ƴan mata ne, sai suka ce suna jin yunwa, saboda ya musu gwaninta sai kwantar da raƙumar shi yanka musu a ci. Yace wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaban min kuri hal mutahammalu fa dhalla al azara yartamina bi lahmiha wa shahabin kahuddab dimask al mufattali. Yace ka tuna wata rana da na kama raƙumata na yanka ƴan mata dan dai in yi bajinta. Yace da suka ci suka koshi sai suka fara watsi da sauran naman, sai ga an ɗauki ƙorin raƙumata an yi jifa da shi, ce oh. Duk wannan wahalar da yake musu amma ba ta ƙaunar shi. Ran da ta zo wurin shi tana da wata buƙata, tana zuwa sai ga tana hawaye. To shi ma ai tsohon dan iska ne, ya gane matsalar, yau kin zo ki cuce ne shi yasa kike hawaye, da ina lallashin ki kina. Sai ce wa ma zarafat aynaki illa litadribi bi sahmayki fi a'shabi qalbi mufattali muqattali. Yace wallahi wannan hawayen yau cuta ta kika zo ki kashe ni. To ashe kun ji sirrin da ake yi, kun ji yadda ake asirin kenan, magana mai daɗi da iya lallashin miji. To amma kin bi kin shi ya kawo ki, shi yake sama da ke shar'an wa aqalan. Shari'a Allah yake ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Shi yake sama da ke, shi ne mai gida, shi ke tsayuwa da al'amarinki, ki ce zaki bi shi da tsiya. Ana sakin ki kwana biyu gidanku zai dame ki fa, saboda komai yana da iyaka. Zaman gidanku yana da iyaka. Lokacin da aka haife ki kika taso kika zama budurwa, zaman gidan bai da daɗi, yanzu zaman gidan miji kike buƙata. Kina dawowa gida rayuwa ba za ta yi miki daɗi ba. Idan da da mijinki kaɗai kike faɗa, yanzu zaki yi da uwarki, zaki da matan ubanki, zaki da ƙannanki, zaki da yara masu shigowa talla, da kowa, akuyar gidan ma sai kun yi faɗa da ita. Kina buwayan su sai a ce kin gama masifa gidan mijinki kuma ki dawo zaki mana masifa, kuma su suka zuga ki. Sai ki ji abin duniya ya haɗar miki. Allah ya kiyaye. To saboda haka mata kun ji yadda ake yi. Ya ba ta maganin wani abu, sai dai ta sababban maka ka shiga halin nadama. Amma wannan asiri da zaki je ki wa mijinki wai dan ya soki, duk wannan kafirci ne. Allah ya kiyaye. Biyu kenan na ainihin nau'in sihiri. Sai nau'i na uku shine sihirut takhyil. Sihirut takhyil shine Bahaushe yake kira rufa ido. Abin da yake ainihin ba haka ba, sai a suranta wannan abu sai ya koma ya zama ainihin akasin yadda kuma yake. Shine ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da waɗannan 'yan sihiri. Mun kawo wannan bayani a makonnin da suka gabata. Igiyoyi ne su waɗannan 'yan sihirin zamanin Fir'auna, igiyoyi suka jefar, kuma igiyoyin nan da ɗai ba macizai ba ne, kuma ba su zama macizai ba, amma sai idanun mutane sai ya rikide, sai suke ganin waɗannan igiyoyi macizai ne, amma ba macizai ba ne. To shine Bahaushe yake kira rufa ido. Akwai irin wannan da za a yi sai a haɗa dutse da dutse sai ga suna karo, dutse da dutse sai ga suna karo, kuma ba karan suke ba, kowa yana tsaye inda yake ne, amma rufa ido aka yi maka. Sai kaga kwai da kwai suna karo, kuma ba karon suke ba, kowa yana tsaye inda yake. Sai kaga an jefar da igiya, sai kaga ta zama maciji, tana nan a igiyarta, amma a idanka ne aka ainihin yi wani tasawuri, shine ainihin yake zama haka din. Da a ce za ka je ka same su ga irin su nan suna tare kwana a Sabon Gari da makamantan wurare, da za ka je ka samu wuri irin wannan da suke irin wannan abubuwa, da a ce za ka tsaya ka ɗaga sautin ka kana Ayatul Kursi, sai idan kowa ya buɗe ya ga cewa igiya ce, ƙarya suke.
Mun fahimci wannan ko? Su zo su tsaya a daga suna wallahi tallahi, suna wannan rantsuwar banza, sai ka zo a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi Bismillahir rahmanir rahim الله لا إله إلا هو الحي القيوم كآية الكرسي حزوا قرشنتا كي تميميتاوا إذن كوا زي بوɗe a ga cewa makaryata ne insha Allah ta'ala wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan kenan. To waɗanne hanyoyi ake gane mutum ya kamu da irin wannan ainihin asiri ɗin? Shi kuma akan gane mutum ya kamu da irin wannan asiri ne sai ya ga duk wani abu wanda yake gashi a tsaye sai gan shi yana motsi. Saboda haka an samu wani ma'aikaci da aka yi mishi irin wannan asiri ɗin, yana zuwa ma'aikatar su kawai da ya ɗaga kai ya kalli Benin haka sai ga zai rikito ya faɗo mishi, sai ya koma da gudu. Kuma a tsaye yake daren daƙam, ko kaɗan bai yolayi ba, amma zai ga gashi ya taho sai ya taho da gudu, dole ya bar ma'aikatar. To haka kuma abin da yake babba ne sai ka rinka ganin shi ƙarami, abin da yake ƙarami sai ka rinka ganin shi babba. Haka kuma mutum sai rinka ganin abubuwa ba yadda suke ba. Wani ya mutu sai a zo ana ta jayayya da kai ka ce sam bai mutu ba, ai ta faɗa da kai akan cewa sam sam wannan bai mutu ba, kuma kai a hakika kana ganin bai mutu ba kuma ya mutu din. To waɗannan alamomi ne waɗanda ainihin suke nuna cewa mutum ya faru da ainihin irin wannan sihiru takhyil din. Babu mutumin da ba iya mishi irin wannan fa. Mun fahimci wannan ko? Akan yi wa ainihin mace suna zaune su uku ko su huɗu, wannan ainihin sun ware ta, su bi kansu ya haɗe, sai ita waccan da aka ware ta sai ce wa ɗaya asiri. Ɗayar tana kallon wannan sai ta rinka ganin ta kamar gata ta ɗauko ta wuƙa ko wani abu za ta buga mata, ko kuma kawai sai ta rinka ganin ta haka wata kanta yana wani girgir girgir, sai ta rinka cewa wancan me yasa na ga kanki yana wani rawa ne? Ta ce ni lafiya ta lau, ta ce a kanki na rawa. Ai dole abota ta warware ko kai na rawa da kawa, ai dole ta. To wannan kenan. To sannan akwai kuma sihir junun, shi kuma hauka. Akwai asirin da za a yi mutum shi kuma sai ya haukace. Wannan shi ma ya tabbata ainihin a cikin hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, hadisi sahihi ne. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Kharijatu dan Salt ya ce ya karbo wannan hadisi daga kawun shi. Yace lokacin da kawun shi ya je musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna ya koyi karatu. To kun ga bambancin sahabbai kenan. Su idan suka ainihin musulunta sai mutum ya zauna ya koyi karatu, ba zai zauna da jahilci ba. To ya zauna ya kwanaki ya koyi addinin musulunci. To da ya tashi tahowa gida, ya taho kan hanya sai ya samu wasu mutanen ƙauye sun ɗaura wani mutum mahaukaci jikin ƙarfe. Sai suka same shi suka ce, mun ji ka je ka musulunta, ko ka taho da alherin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka karanta mana don wannan mara lafiya ya samu sauƙi. Yace sai ya kama shi ya ainihin rinka karanta mishi Fatiha. Kullum ya zo ya ainihin karanta mishi Fatiha sau uku da safe ya mishi da akan yi wa mutum ainihin ya haukace, kuma Qur'ani yana maganin shi, musamman suratul Fatiha. To ya ake gane mutum ya faru da ya kamu da irin wannan asiri ne aka yi mishi na hauka? Tare da cewa akwai hauka fa wanda yake ya shafi ɗabi'a ne, wanda ya taɓa ƙwaƙwalwa ko kuma wasu jijiyoyi na mutum sun murɗe. Wannan likitoci za su iya ainihin maganin shi insha Allah. Amma ya ake gane cewa wannan haukan da wani yake fama da shi aljani ne ya shige shi ko kuma asiri aka yi mishi aka turo mishi aljani? Da farko za a ainihin ga wannan mutum da yawan mantuwa, yawan mantuwa, mantuwa ta wuce misali, da kuma sakarci. Sannan za a gan shi ainihin, za a ga yana da shirme wajen magana, wato yana maganganu marasa kan gado, yana cikin wannan magana ya afka wannan, yana cikin wannan ya afka wannan, maganganun nashi ba su da tsari, ba kan gado. Sannan sai wani lokacin a ga idanuwan shi kawai suna kikkiftawa haka cikin sauri, wani lokaci a ga idanuwa sun kafe, ma'ana sun tsaya wuri ɗaya. Sannan kuma a ga ya kasa zama wuri ɗaya, yayi nan ya zauna, yayi nan ya zauna, yayi nan ya zauna. Sa'an nan ya zama bai damu da yadda jikin shi yake ba, zai zauna da datti, zai zauna yana wari, gemun shi duk ya tari ya ci kurkuɗe, haka gashin kan shi da makamantan abubuwa irin waɗannan. Sa'an nan kuma za a ga cewa zai iya zuwa yana ainihin kwana a cikin juji, zai kuma iya tafiya bai san inda ya nufa ba, gashi nan dai tafiya yake yi. Sannan zai iya haɗawa da duka da zage-zage. To duk wannan yana nuna cewa wannan ya faru ya kamu da ainihin sihir na junun. In an ga irin waɗannan alamomi ko kuma mafi yawanci sun tabbata, sai a ɗauka cewa to asiri aka yi mishi ko kuma ainihin aljani ne ya shige shi, ainihin inda za a karanta mishi alkur'ani ya samu sauƙi da izinin Allah. Allah ya shiryar da mu. Sai kuma nau'i na biyar shine sihirul khumul. Shi kuma sihirul khumul shine asiri akan yi wa mutum Sai ya zama ya fita hayyacin shi, amma ba hauka zai kama na duka ko na zagi ko na shiga cikin juji da makamantan haka ba. A'a, zai iya zama cikin tsafta. To amma alamomin da ake ganewa shine za a ga yana da son kadaici, bai son kowa ya zauna tare da shi, shi kadai yake so ya zauna. Duk inda ya zo ya samu taron jama'a zai wuce ba gurin, ba zai zauna ba. Duk inda yake zaune jama'a suka zo suka taru zai tashi ya ba su guri. Yana da son kadaici shi kadai. Sannan kuma sai a gan shi da wata irin kammala da kamewa haka, sai a ga yana kame jikin shi haka, ma'ana kamar bai son komai ko kowa ya kusance shi. Sannan za a gan shi yayi shiru baya magana. Sannan za a ga ya tsaya ya kafa wani wuri, ido yana ta kallo, yana ta kallo kamar yana wani tunani, nan ko babu wani tunani da yake yi. Sa'an nan zai rinka fama da matsanancin ciwon kai. Sannan kuma za a gan shi ainihin wato cewa a hali na rashin son magana, da hali na rashin son kazar-kazar, da kuma hali na rashin son jin surutu. Hatta surutai na wasu wurare in suna zuwa kunnen shi sai ya tashi ya matsa, ya je koma wuri ɗaya ya zaman shi. To irin waɗannan in suka kamu ga mutum sai ya ce ya kamu ga ainihin sihirul khumul, baya duka baya zagi. To sai dai wani lokacin sai kawai ana zaune sai a gan shi ya kyalkyale da dariya haka, wani lokacin sai a ga yana ta surutu, wani lokacin sai a ga bakin shi yana motsi yana magana, amma kuma ba a jin abin da yake faɗi. To ya kamu da ainihin irin wannan a asiri kenan wanda ake kiran shi sihirul khumul. Sai a nemi ainihin mai magani na musulunci sai ya mishi magani da izinin Allah. Sai na shida shine sihirul hawatif. Shi kuma sihirul hawatif shine asiri za a yi wa mutum gaba ɗaya sai ainihin rayuwar shi ta rikice, a halin ido biyu ne ko a halin bacci. Sai ya ga yan a halin bacci ne sai ga yana yin mafarkai waɗanda suke masu ban tsoro. Idan yana kwance ka zo kana kallon shi, wani lokacin za ga yana firgita shi kaɗai. Sannan a cikin bacci zai rinka jin ainihin ana kiran shi, zai rinka jin kira ana kiran shi a cikin bacci. Wani lokacin ma idan shi biyu zai rinka jin ana magana da shi ko kuma ana kiran shi, kuma ya waiga amma bai ganin ainihin abin da yake kiran shi din. To a nan ne zan yi wata magana wanda yake mai yiwuwa wasu mutane za su yi mamakin ta. A mutane waɗanda suke zuwa cin zuma, so da dama irin wannan sihirul hawatif yakan kama su, musamman idan sun je sun ci zumar da aljanu suke shan wannan zuma. Sun je sun ɗibo wannan zuma, kuma wannan zuma aljanu suna zuwa suna ɗibarta. To ƙarshe shine sai kaga wani mai zuwa cin zuma ɗin sai ga ya kamu da wata irin larura a ƙarshen rayuwar shi. Yana cikin tafiya sai ga yana waiga haka kamar ana kiran shi, sai a ce wai harbin zuma ne. Ba harbin zuma ba ne, amma yana fama da sihirul hawatif ne. Galiban irin wannan yakan faru ne ta hanyar yana zuwa yana ɗibo zumar da yake kuma aljanu suna ɗibo ta. Kuma ga mutanenmu hudda suke yi ba tare da ainihin zikirori ba. Duk sanda ka zo za ka yi al'amura kamar yadda za mu zo ne bayani ƙarshen muhabara insha Allah, ka ambaci sunan Allah. Duk wani mugun abu da yake tare da wannan guri zai kawai baka guri insha Allah. Allah ya shiryar da mu. Sannan kuma yana daga cikin alamomin da za a gane mutum ya kamu da sihirul hawatif, sai a ga yana da yawan wasuwasi, yawan kokwanto akan abubuwa, sannan da kuma yawan kai kukan abokan shi da dangin shi. Kullum abin da bai kai ya ba ya ce wane ya mishi kaza, wane ya mishi kaza, wane ya mishi kaza, kuma in ya zo ya kawo maka ƙara sai kaga wannan abin bai kai ma a kawo kukan shi ba. Sannan yana kwance zai rinka ganin kamar zai faɗo daga wani wuri mai tudu, kuma a cikin bacci zai rinka ganin zaki ko damisa ko wata dabba mai ban tsoro tana biyo shi da gudu haka. To in ya ga irin waɗannan abubuwa suna faruwa sai a ce ya kamu da sihirul hawatif kenan. Mai yiwa wani aljani ne ya shige shi yake firgita shi, ko kuma asiri aka yi mishi yadda yake ainihin wani aljani zai zo yana firgita shi ido biyu ko kuma ainihin a cikin bacci. To in abin ya tsanani ma wani lokacin idon shi biyu zai rinka ganin haka kamar ana wulƙa mishi wani haske haka, ko ya ga kamar wata wuka haka tana nufo shi za ta yanke shi. Duk wannan sai a ce na fama da sihirul hawatif. Sai ya kwanta bacci, babu bera ɗakin shi, babu jaba, babu mage, sai ya tashi sai ga an cije shi. Yana cikin bacci sai ji an yanke shi, sai ya tashi ya ga jini kuma bai ga wanda ya yanke shi ba. Duk wannan alama ce ta sihirul hawatif. Idan aka kai wannan matsala ga almu'alijina bil Qur'an za su yi maganin ta insha Allah. Allah ya shiryar da mu. Na bakwai shine sihirul marad. Shi kuma sihirul marad yana faruwa ne ta hanyar ainihin wata gaba ta shanye, ko makanta ta samu mutum, ko kuma ainihin kurmantaka, ko kuma ya zama bakin shi yana da gargada, lafiyar shi lau kawai sai a ji ya hau in ina, lafiyar shi lau sai a ga ya zama kurma, lafiyar shi lau sai a ga ya makance, ko kuma ɓarin jiki ya shanye, ko kuma dukkanin gaɓoɓin jiki su daina aiki. Waɗannan abubuwan duk da na lissafa suna iya faruwa ta hanyar samun wata tangarɗa a cikin ƙwaƙwalwa ko wata jijiya daga cikin jijiyoyi, kuma suna iya faruwa ta hanyar ainihin wani aljani. To.
To wannan da muke magana, muna magana ta hanyar wani aljani din ne. To ya ake gane mutum ya kamu da sihirin marad? Shine a ga hannu ya shanye, ya zama gaba ɗaya wannan hannu baya iya motsa shi, ko kuma ya zama yana iya motsa shi amma a wani lokaci, ko kuma ya zama zai iya motsa shi amma sai a ga yana ta wani buge-buge wuri ɗaya haka, yana ɗaukan hannun yana bugawa, ko kuma a ga kafa yana ta buga ta wuri ɗaya, ko kuma musamman yara sai a ga yaro yana ta kaɗa kanshi haka, yana ta kaɗa kanshi haka, ko a ga kai ya ki tsayawa, wuyan yaro ya ki tsayawa haka, duk yadda zaka yi sai ya langabe, ko yaro ya isa zama sai ya kasa zama, ko yaro ya isa tafiya sai ya kasa tafiya, ko kafafuwa su shanye, ko hannaye su shanye, ko kuma kamar yadda na faɗi a samu ainihin ta'attul na ahdul hawas, ya zama kunne baya ji ko ido baya ji ko makamantan haka. To waɗannan abubuwa sukan iya faruwa ta hanyar ainihin ɗabi'ar jikin mutum ya samu wata rashin lafiya sai ya tafi asibiti. Yana iya faruwa kuma ta hanyar ainihin aljani wanda ya shige shi ko kuma aka yi sihiri aka saka shi. Allah ya shiryar da mu. Yadda wannan al'amari yakan faru shine wani asiri ne za a yi mishi, sai a turo mishi aljani, sai aljani ya shiga jikin ɓargon shi. A jikin ɓargo ɗin nan, nan ne ma'aikatar ji take, nan ne ma'aikatar magana take, nan ne na ɗanɗano yake, nan ne duk waɗannan al'amura suke. Sai a ce wa aljanin ga abin da ake so ya mishi, sai je ainihin danne ma'aikatar jin shi, sai zama baya ji, shikenan sai zama kurma. Ko ya danne ma'aikatar ganin shi, sai zama ga idanuwa lafiya lau, ba abin da ya same su amma baya gani. A je duk irin hoton da za a ɗauka a asibiti ba za a ga komai ba, amma kuma baya gani. Aljanin yana nan ya taushe wannan wuri wanda shine yake sakin wannan ainihin wato a dama da ya samu gani da izinin Allah, sai je danne a jikin ɓargon. Ko kuma ya danne mishi ɓangaren fasahar shi, ɗalibi ne mai ƙoƙari, shikenan sai a tura mishi aljani, sai zo sai danne wani ɓangare na ɓargon shi wanda yake ta hanyar wannan ɓangare fasahar shi ta ƙwaƙwalwa take zuwa. Sai a zo karatu ake ko lacca ake, gaba ɗaya baya iya ɗauka, ko kuma a bashi sai ya gama ɗauka ɗin baki ɗaya, amma yana fita shikenan ya manta duk abin da aka faɗi. Ko kuma duk a bashi ya fahimta, ya iya, ya riƙe, sai ya zo ya tasa jarabawa a gaba, gaba ɗaya sai ya manta komai gaba ɗaya. Ya faru wannan kamar makonni 2 da suka wuce nake baku labari cewa akwai irin wannan da ya faru. Wata ɗaliba a makarantar 'yar mata ta Malumfashi ta ne wa wata yarinya seniority, ashe wannan yarinya aljana ce. Aljanu suka rikida su je su shiga cikin ɗalibai ana karatu da su, kamar yadda suka rikida su zama cikin mutane a zo ana kasuwanci da su, ana mu'amala duk baki ɗaya. In ba ya nufi da ka gane ba, babu yadda zaka gane. To shikenan sai ta je ta nemi mata seniority, ta jibga mata wanki, ta bata wahala, ta yi mata kaza, ashe aljana ce. Shine ran nan sai ta zo ainihin ta firgita ta, ta zo ta nemi su kwanta wuri ɗaya, ta ƙi yadda. Abubuwa dai ta rinƙa mata wanda yake lallai in ta ƙi mata za ta yi mata laifi. To ƙarshen al'amari shine ta zo ta samu dama shiga jikinta. Shine da muka zo mu ne mata karatu, shine duk ta bayyana waɗannan abubuwa. To kowa ya san wannan yarinya da matuƙar fasaha ta, amma da ta zo jarabawa gaba ɗayan jarabawa ta faɗi gaba ɗaya, ta samu F9, sai Hausa ne kawai ta samu pass. Shine ina tambayar ta abubuwan da ta mata, shine daga ciki ta ce ta kayar da ita jarabawa. Ta ce sai da ta batta ta yi karatun ta fahimta, ta ce tana zama a cikin exam hall ɗin, shikenan sai ta zare wannan fasaha, shikenan sai ta ji ta kasa rubuta komai. Ta ce duk sanda ta zo za ta yi wata fefa sai ta sa mata haka. Shine duk ta faɗi waɗannan takardu, sai Hausa ta samu pass. To duk aljani yakan yi irin wannan don ya ga ya ainihin cutar da mutum. To wannan shine ake kira ainihin sihirul marad, shanyewar kafa ko shanyewar hannu ko rashin aikin waɗannan abubuwa da muka faɗi. Sai na takwas shine sihirun nazif, wanda malaman fiqh suke kiran shi al-istihara, jinin istihara, ma'ana jini ya zarce wa mace ya ci gaba da zuwar mata ba irin yadda ainihin wato ta saba ganin shi ba. To irin wannan yana faruwa ta hanyar tabi'a, yana kuma iya faruwa ta hanyar ainihin wani aljani wanda ya shige ta, ko kuma wani aljani wanda aka yi asiri aka haɗa ta da shi. Ta hanyar ɗabi'a ɗin yakan faru a samu ainihin wato wata dameji a jikin wata abin nan, wata gaba daga cikin gaɓoɓinta, sai zama jinin ya ci gaba da zuwar mata. Wannan shine in an je wurin likitoci za su ba da ainihin ƙwayar magani da makamantan, sai a samu sauƙi. To amma akwai wanda yake za a yi mata asiri ne, sai ainihin a sa aljani ya zauna a cikin mahaifarta ya rinka tunkuɗo mata jini ba dare ba rana, ba lokacin hailata ba, ba kuma lokacin da ba lokacin hailata ba, ko kuma daga haihuwa shikenan jini ya ci gaba da zuwar mata. Wata matar za ta yi wata da watanni, wata za ta ainihin yi shekara, wata za ta shekara 7 da makamantan haka. To irin wannan al'amura din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata kanwa matar shi ta zo ta nemi shi tambaya cewa jini yana zuwar mata, jinin kuma ya wuce iyaka, yanzu sai ta daina sallah kenan? Ashe sun san cewa jinin haila yana hana sallah. To amma wannan ya wuce ka'idan na haila din. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ba jinin haila ba ne, shedan ne yake zungurun wata jijiya sai ta ci gaba da zubar da jini.
Don an samu mace jahila wadda bata san addini sosai ba, sai ta ɗauka cewa ai dai mace in tana jinin haila kawai ba in jini na zuba mata ba ta sallah. To wata sai ta zauna wata da watanni ba ta ainihin yin sallah. To wannan kuskure ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kawo mata mafita akan haka. Shi yasa mata sai su karkaɗe kunnen su su ji da kyau, mazaje ma su karkaɗe kunnen saboda abin zai iya faruwa ga yarka ko matarka ko wata wadda al'amarin ta yake a hannunka. Idan mace ta zo maka da matsala akan cewa jininta ya wuce mata kwanakin da ta saba, tambaya ta farko da za ka yi mata shine, shin ya canza kala? Jinin haila dai baki ne aka san shi, ma'ana yana da duhu, yana da ƙarni. To wannan jini da ta ga ya wuce mata kwanakin haila ta, misali tana haila kwana 5, ya canza kala, sai ta ce eh. Sai ka ce to tun daga ranar da kika ga cewa jinin nan baki ya ɗauke, wannan jajawur ya ci gaba da zuwa, ko kuma wannan mai ruwan kabewa ya ci gaba da zuwa, ko kuma wannan da yake zuwar miki kamar hoda ko kamar ruwan ƙasa ko makamantan haka, to daga wannan rana yana nufin jininki ya ɗauke kenan na haila. Sai ki wankan haila ki ci gaba da ibada. Wannan jini da yake zubar miki ba haila ba ce, ba zai hana ki ibada ba ko kaɗan. In kika tashi sallah sai ki samu ainihin wani pant ki sa auduga da sauransu yadda ba zai rinka zuba a jikinki ba. Matakin da za a ɗauka kenan a addinance ta ci gaba da ibada. Idan ko ka tambaye ta cewa tana iya bambance jinin hailarta da jinin wannan istihara da ya zo mata, ta ce ba ta iya bambancewa, to sai ka koma mataki na biyu. Duk waɗannan abubuwan sun zo a cikin hadisai sahihai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mataki na biyu din shine sai ainihin ta ce da jinin hailarta da jinin istihararta baya canza, duk iri ɗaya ne. Sai ka ce mata kwana nawa ne kike yin haila kafin wannan larurar ta same ki? Sai ka bincike ta, sai kaga ta iya riƙe kwanakinta, ta ce kwana 5 take yi. Sai ka ce to duk sanda wata ya kama ki rinka yin ainihin kwana 5 ba sallah ba azumi. Ran da rana ta 5 ta cika, idan rana ta faɗi sai ki wanka na haila, ki alwala, ki sallar magariba, daga sannan sai ki ci gaba da ainihin sallar ki. Wannan jini da yake zubar miki ba wani abu ba ne. Wannan idan bata iya gane bambanci tsakanin jinin hailata da na istihabata ba kenan, sai ka mata amfani da kwanakinta kafin wannan larura ta same ta. Idan kuma ta ce ba ta iya bambance jininta na haila da na istihaba, kuma ta kasa ainihin riƙe kwanakinta da take yin ainihin haila ɗin, ko kuma tun daga sanda ta balaga kawai haka wannan jini ya ci gaba da zuwar mata har zuwa yau ɗin nan bai ɗauke mata ba, to ya za ka yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ce sai a bata umarni ta zauna kwana 6 ko kwana 7 daga farkon wata kenan. Rana ta 6 ko rana ta 7 sai ta ainihin yi wanka bayan sallar magariba. Don wuni da rana suna karewa ne lokacin da ainihin rana ta faɗi, to wannan rana ta 5 ta cika kenan. Wannan dare da za a shiga daren rana ce mai zuwa ta gobe, don haka ta cika kwananta 6 ko kwana 7, to shikenan sai ta wankan haila sai ta ci gaba da ibadarta. Waɗannan su ne matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo. A nan zan jawo hankalin danginmu 'yan malikiya akan cewa ku je ku yi karatu na sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo da shari'a wadda ta zo a cikin hadisi aka ce mace ta zauna kwanakin haila kwana 15 ba, babu wannan a cikin sunna. Amma akwai a cikin littattafai na fiqh malamai sun faɗi, amma kuskure ne, Allah ya gafarta musu. Amma daga Annabi babu hujja a cikin hadisi akan wannan. Dukkanin su ijtihadi ne, wannan ya ce kwana 10, wannan ya ce kwana 9, wannan ya ce 13, wannan ya ce 11, wannan ya ce 12, wannan ya ce 15, duk baki ɗaya wannan sunan shi ijtihadi. Idan aka ce ga nassi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan idza qalat hazanu fasaddiquha, tunda Annabi ya faɗi sai a gaskata shi, magana Annabi ita ce magana. Dan haka mace a shar'ance, in ba wadda zan zo in yi bayani ba, ba ta wuce kwana 7 kwanakin hailarta. Tana haila kwana 3, jinin haila ya ci gaba da zuwar mata, ta ga wannan kala bai canza ba, sai ta bar shi zuwa 7. Ranar na 7 ɗin nan shi kenan sai ta wanka, ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, wannan ainihin jini sunan shi na istihaba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma wadda ya zama tun daga sanda ta balaga tana budurwa, ita hailarta ya zarce kwana 7, to akan haka za a gina ta, to ita wannan babu ƙari. Misali, daga sanda ta balaga sai zama kwana 10 ne ta fara yin hailarta tun farkon balagarta. Mun fahimta? Tun da ta balaga kwana 10 ta fara, to a haka za ta zauna ita. Ko da jini ya zo mata ya ki tsayawa ranar na 10 ɗin nan, ba za ta yi hukunci da wannan jini ba, za ta ainihin yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Mun fahimci wannan? To ta iya yiwa, dan na san wannan magana za ta haifar da maganganu fa, saboda ta saba wa fiqhu, amma babu laifi tunda bata saba wa Annabi ba, mun san ba mu yi laifi ba. Mun fahimci wannan da kyau ko?
Ta iya yiwa a ce to kun ji kuma sun ce ma mata su rinka yin sallah suna da haila. To mun saba jin irin wannan daga gare ku, ba mu damu ba. Amma abin da muke cewa kuma din da kuka ce 15 ɗin kuka yadda, kun ce in 15 ɗin ta wuce jinin bai tsaya ba ta ci gaba da sallah, ita ma wannan jinin fa da za ta ci gaba da sallah da shi. Mu namu da dalili daga annabi, naku babu dalili daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka idan ita tunda ta balaga kwana 10 take yi, to ma ɗauka akan ta kenan. Mun fahimci wannan ko? Tunda ta balaga kwana 10 take, to ko ya karu gare ta haka za ta tsaya akai. To ina magana akan cewa idan tana hailata kwana 5 misali, jini ya zo mata sai ya ki ɗaukewa, aka ce ta ƙara kwana 3. Wannan magana ma sai da aka yi mata wani kuskuren fahimta a ƙasar nan. Ta ƙara kwana 3, sai a ce wani bai ɗauke ba, ta sake ƙara kwana 3, ta sake ƙara kwana 3, ta sake, wai matuƙar dai bata wuce 15 ba. Ba haka nan sun yake ba. Malikiyar ma ba ku fahimta ba. Abin da malikiya suka ce shine matar da take fama da haila sai hailata ta zo mata sai ta ki ɗaukewa, to sai ta ƙara kwana 3 akan waɗannan kwanaki nata na al'ada. Tana kwa haila kwana misali 3, sai zo ki ɗauke mata sai ta ƙara 3, 6 kenan. To amma sai suka ce ta ƙara kwana 3 matuƙar bata wuce 15 ba, tunda malikiya sun tafi akan cewa za a iya yin haila kwana 15. To idan kuwa hailata kwanaki 15 ne fa, to ba za ta ƙara ba. Abin da suke nufi kenan da cewa matuƙar bata wuce kwana 15 ba, ba wai ana nufin ce ta ƙarawa tana yin haila kwana 3 ya ki tsaya, ta ƙara kwana 3, ta ƙara kwana 3, ta ƙara kwana 3, ta ƙara kwana 3, abin ya zama bankaura kenan. Ba haka su ma fuka ha'un suke nufi ba. Ka je ka duba sharhin jidda suke, kuma ka samu malaman da yake ƙwararru ne, ba ƴan acaɓa ba cikin malikiya, masu da'awar wai su suna kara malikiya ne, kuma la ya'rifuna min al-malikiya shay, ba abin da suka sani cikin malikiya. Kuma duk malikancin mu da muke fa a ƙasar nan, ya jama'a mu sani da cewa malikanci ne fa na ɓari ɗaya. Malikiyar galibi da ake biya ƙasar nan malikiyar Andalus ce. Akwai malikiyar Iraq, ta sha bamban da malikiyar Andalus. Akwai malikiyar Misra, ta sha bamban da duk waɗannan. Akwai malikiya ta Madina, haka duk malaman suke. Menene misali akan wannan? Mai Muktasar da mai Risala da mai Akhdari dukkan su mutanen Andalus ne, mutanen Maghrib ne. Malikiyarsu ta sha bamban da malikiyar mai Askari, shi mutumin ƙasar Iraki ne. Saboda haka matsaloli da dama zai zo zaka ga ya saba. Misali, mai ce in kai raka'a 2 a sallah azhar, madadin zaka zauna kai tahiya sai ka manta, sai ka miƙe tsaye. Yace in ka riga ka gama miƙewa sai ka ci gaba. Ƙarshen sallar ka sai ka yi ƙabli saboda kayi ne, kayi ragi. Abinda mai Muktasar, abinda mai Akhdari yace kenan da sauran fuqaha. Amma mai Askari sai yace in kai haka, a'a, mai Ahlar yace idan kai haka sai ka ainihin yi ƙabli. In kuma kaga cewa da ka miƙe din kaga cewa ai ba miƙe ya kamata ba, sai ka dawo ka zauna, to ƙarshen sallar ka sai kai ba dan kai ƙari kenan wannan miƙewar da kai. Amma mai Askari sai ya ce in har ka sake ka miƙe dole ka ci gaba, in ka dawo ka zauna sallar ka ta ɓaci. To a cikin malikiyar kenan da muke karanta na nan ƙasa akwai wannan, akwai contradiction, wannan ya ce kaza, wannan ya ce in kai kuma abin ya ɓaci. Akwai abin da zai iya daidaita mu mu dawo kan abin da yake daidai in ba an dawo alkitabu wa sunna ba. To Allah madaukakin sarki zai cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani ko menene, Allah yake akwai hukuncin shi a wurin Allah. To saboda haka ba a hana ka ka karanta littafan fiqh ba, ba a hana ka ka ɗauki maganar malaman fiqh ba, amma da sharadi idan ka ɗauki maganar malaman fiqh kana aiki da ita, Allah zai baka lada insha Allah. Ran da kaga wannan magana ga hadisi an samu, to sai ka aje wannan magana ta malaman fiqh, sai ka ɗauki hadisi sai ka aiki da shi. Ba za ka zagi malaman fiqh ba, dan in ka zage su ka zama fasiki. Sai ka ce Allah ya ji kansu. Manzon Allah kuma sai ka ce sallallahu alaihi wa sallama, magana ka za a ɗauka. Dan Allah an yi wa manzon Allah biyayya ko ba a yi ba? Malaman fiqh an yi musu biyayya ko ba a yi ba? Amma sai ka ce ni ilimi na bai kai in iya ɗaukar magana annabin aiki da ita ba. Ya aka yi ilimin ka iya wanda aka aiko shi duk ga duniya gaba ɗaya baka iya ka ɗauki magana shi kai aiki da ita ba, sai wanda yake ba a aiko shi ga ko mutanen gidansu ba. Wannan matsalar da nake bayani, ka je ka ɗauki littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barri An-Namari, za ka ga cikakken bayani a ciki. Za ka ga inda Imamu Malik, Allah ya gafarta mishi, Yake cewa qaulani mukhtalifani yakunani sawaban jami'a. Aka tambayi Imam Malik cewa malamai biyu in sun yi saɓani, waɗannan maganganu duk za su zama daidai wanda na ga dama in ɗauka? Yace maganganu biyun suna karo da juna, yake su zama daidai? Yace mal haqqu illa shay'un wahidun. Yace gaskiya ƙwaya ɗaya ce, al haqqu la yata'addad. Gaskiya ba ta karkasuwa a ce in ka ɗau wannan yayi, in ka ɗau wannan yayi. A'a, wannan ya ce haram, wannan ya ce halal, kuma a ce duk wanda ka ɗauka yayi, ba daidai ba ne. Wannan magana tana nan. Sannan ka ɗauki littafin al-ihkamu fi usul al-ahkam na Abu Muhammad ibn Hazm al-Zahiri. Sannan ka ɗauki littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam. Ibn Taymiyyah ya kawo misalai da dama dangane da al'amarin da ya shafi cewa ba a bin irin waɗannan malamai in sun saba da kuskure, amma kuma ba jafa'i ake musu ba, ba a zargin su, addu'a ake musu a ce Allah ya gafarta musu. Na zo da wannan littafi a farko farkon muhadarar mu nan, na nuna mana shi. To saboda haka ashe in mun gane wannan da kyau, sai ka gane da cewa babu wanda ya hana ka fa ka bi mazhaba, kuma babu wanda ya ce maka malaman mazhabobi batattu ne ko malaman fiqhu. Amma muna baka shawara ka je ka nemi littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo mai suna Hidayatul Tullab. Shehu Dan Fodiyo ya ce idan aka ce annabi ya ce, ya ce to wannan ba a kiranta mazhaba kowa, sai a ce shari'a. Ya ce wajibi ne duk wanda yake musulmi aka kiraye shi ya bi. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma sahabbai ma idan suka ga wani ijtihadi na wani sahabi kamar Sayyidina Umar, daga baya in suka zo suka samu ijtihadin da ya fi shi zama daidai, sai su watsar da wancan na farko sai su ɗauki wannan. To musamman ko in hadisi suka gani, dama tuni za su aje wancan magana su ɗauki hadisin. Zan buga misali akan wannan mas'ala guda biyu sai mu wuce. Misali na farko shine Sayyidina Umar ya hukunta cewa yatsu waɗannan diyarsu daban-daban take, da wannan yatsa da wannan yatsa, an cire maka wannan diyar shi daban, wannan daban, wannan daban, gwargwadon girman shi gwargwadon amfanin shi. Haka Sayyidina Umar ya bayar da ainihin fatawa. Bayan Sayyidina Umar Allah ya ɗauki ran shi, sahabbai suka samu ainihin hadisi wanda ya zo sahihi, aka same shi a zamanin Muawiya, wani sahabi ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wannan ƙaramin yatsa da wannan babban yatsa, ya ce hazihi wa hazihi sawa, da wannan da wannan daidai wa daidai suke gaba ɗaya. Saboda haka idan an cire wannan, in za a biya raƙumi 10 ne, wannan ma raƙumi 10, wannan ma 10, wannan ma 10, wannan ma 10. In an cire nan kan yadda za a biya 10 a duka haka za a biya. Haka hukunci ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma Sayyidina Umar sai yayi hukunci akasin haka, ya nuna da bambanci tsakanin gaba da gaba, tsakanin yatsa da yatsa. To manzo Allah ya nuna babu bambanci. Sai ka ce Sayyidina Umar radiyallahu anka wa arbaka war rasul sallallahu alaihi wa sallama, sai a ɗau magana manzo Allah sai a aje ta Sayyidina Umar. Ba zagin Sayyidina Umar za a yi ba. Idan ka ce dan me ba za a ɗau magana Sayyidina Umar ba, babban sahabi, manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, sai a ce ka faɗi hujjatun alaika. Ai da farko manzo Allah cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, sai da ya fara cewa ku bi sunnata, sannan kuma ku bi sunna halifofi shiryayyu. Kar ka manta da cewa halifofi shiryayyu ba wata sunna suke da ita fa sabanin sunna annabi ba. A'a, ijtihadin su da suka yi suka fitar da wasu hukunce hukunce a musulunci ba su saba wa ka'idojin Qur'ani da hadisi ba. Manzon Allah yake maka ishara ka ɗauki waɗannan shine alheri, ba ka ɗauki fahimtar ka ba ko ta wani malami. Amma ba wai sahabi ya kawo ijtihadi da kuskure ya saba hukuncin annabi sai ka ɗauka ba fa. Ku duba wancan littafi da na faɗi, al-ihkam an fi usul al-ahkam na Ibn Hazm. Ibn Hazm ya kawo cikin sahabban annabi akwai waɗanda suke ganin fa sayar da giya babu komai, suke ganin sayar da giya babu komai. Daga cikin su akwai Khalid bin Walid, yana ganin sayar da giya babu komai. Amma nan kowa ya san hadisi ai da annabi ya nuna cewa sayar da giya da dakwanta da kaza kaza duk baki ɗaya daidai wa daida ne, haramun ne ko? To Khalid yana can wurin yaƙi, manzon Allah ya faɗi hadisi bai sani ba. Mun fahimci wannan da kyau? To yanzu sai ka ce tunda sahabi ne ya faɗa, ni ya zan iya saba wa sahabi? Ka saba wa sahabi kana jin nauyi, baka jin nauyin ka saba manzon Allah da ya nuna maka waye sahabin, ya aka ma ya zama sahabi inda ba manzon Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Akwai sahabin annabi Abu Darda, shi ma Abu Darda yana ganin dan kana azumi ka ɗiba abin da yake alewa ko riɗi ko minti ka sha babu komai. Amma kana azumi ka sha wannan yaya? Kana azumi ka afa riɗi ko ka tsotsi alewa yaya? Azumin ka ya karye ko? Amma Abu Talha al-Ansari yana ganin cewa azumin ka bai karye ba, ba sahabi ba ne, sai a ce yayi kuskure. To a ƙarƙashin waɗannan irin abubuwa aka gane cewa hadisin nan da ake kafa hujja da cewa ikhtilafu ummati rahma, Sabanin al'umma rahama ne, ko ashabi kan nujumi man iqtadaytum qad ihtadaytum, wai sahabbai na kamar taurari suke, wanda duk kuka bi kun shiryo. Waye faɗi wannan? Duk waɗannan tatsuniya ne fa. Ta iya yiwa kai dama Allah ya ji Malam Hassan Idris gashi tun bai mutu ba. Ina sauraron wani ƙasar nashi yana bayani, ya ce mutane ba su karatun ilimi na mustalahil hadith ba, sai matasa suka zo suka yi ta karatu. Sai malami babba ya tashi da rawani da kandiri a masallaci yana wa'azi, sai ya jawo hadisi, sai matasa sai su ce ai wannan tatsuniya ce. Sai ji ashe shekara 60 da suka wuce shi tatsuniya ce akan shi, amma hadisi yake ta cewa. To wasu abubuwan tatsuniyoyi ne ga su nan birjik. In ka je kai karatu na ilimi na mustalahil hadis, wannan masifa da kake yi zaka daina ta wallahi. Kai ma kana fama da sihir ne, sihirul jahili kai sunan naka. A to in ba jahilci ba, abin da baka sani ba, an ce hadisi bai inganta ba, wai zai ka ce a'a tunda dai ba a zamanin annabi aka ce bai inganta ba. Kaje yanzu dan Allah in ba dan ƙasar mu an ci amana ilimi ba, ya kamata wannan ya karantar da matar shi? Matarka bai halatta ka karantar ba kana wannan matsayin, sai ka zauna ka bauta Allah da iya gwargwadon fiqihunka. In ka mutu ka je can ku karata. Balle ka miƙe cikin jama'a zaka tashi baka wai hadisi, wai sai mutum ya ce to ai shi bai ga raunin ba. To ya zaka ka gani? Akwai waƙara a cikin ainihin idanka, akwai giba, akwai wata yana a idanka ba za ka iya gani ba. Duk abin da ba aikinka ba ba ka iya ganin illar shi. Imamu Malik in aka jawo mishi hadisi yana kashin gida zai gane hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Dalili yayi karatu. Kai ka zauna baka karanta komai cikin ilimi na mustalahil hadis ba. Kuma ilimi na mustalahil hadis shine ilimin da yafi kowanne falala da daraja, domin ko Qur'ani ba a iya tabbatar da shi ba sai ta hanyar ilimi na mustalahil hadis. Sai an samu riwaya mutawatira, sai an samu kaza, sai an samu kaza, sai an samu kaza. Saboda haka zaka samu duk waɗannan alarammomi da suka ruwaito alqur'ani, qurra ɗin nan gaba ɗayan su ba malaman hadisi ne. To ilimi na mustalahil hadis kuma yafi komai faɗi, yafi kuma komai wahala. To shi yasa ka zauna baka karatu ba, ka riƙe hadisin ka shekara 60 kana ta cin abinci da shi, ashabi kan nujumi manika daitun qadihi daitun, yan tsofaffi suna ta girgiza kai, ikhtilafu ummati lakum rahama, yan tsofaffi suna ta girgiza kai, la salata li jaril masjidi illa fil masjidi, yan tsofaffi suna ta girgiza kai, yawma sawmikum yawma naharikum, ran azumin ku ran layyakku. Duk waɗannan baki ɗaya hayaniya ne wallahi. In kai karatu zaka iya ganewa, amma in ka zauna baka karatu baka ce wai kai baka ga meye bai inganta ba a ciki, to ya zaka yi ka gani? Bakanike zaka je wurin shi sai a ciro ƙarfe a jikin mashin ɗinka yana kyalli, sai a ce wannan ƙarfe ya mutu, sai ya jawo wani tsoho a akwati, duk jikin shi karsashi ne, duniya ta gama da shi, sai kuma ya ce wai shine mai lafiya, kuma ana sa sai ka ji abin ya tashi. Da a ce da ido ake ganewa, idon ka ya nuna maka wannan sabo ne yana kyalli, a to ya aka yi sabo ya mutu? Akwai wani ƙarfe jikin keken ɗinki yana ƙara mutuwa yana ƙara kyau, faleti wanda ake cewa ƙoshiya, yana ƙara mutuwa yana ƙara kyalli, yana ƙara mutuwa yana ƙara kyalli, haka yake. Da za a ciro shi a saka shi a leda haka ce sabo ne in kai baka sani ba, amma tela yana zuwa in ya gani sai ya ce wannan ya mutu. To amma kai ba za ka ga mutuwar ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To haka ilimi na mustalahil hadis, kamar waɗanda ba su karatun larabci ba ne, qala Muhammadan, in ka ce a ba daidai ba ne, sai ce a to me bambancin qala Muhammadun da qala Muhammadan? Da bambanci mana. A dawo harshen ka ai maka irin wannan damejin, zaka yadda? Gida a ce mishi gidu, na zo gidan Muhammad, zaka yadda? Zaka ce a sai an ce gida. Wanda ba Bahaushe ba idan ya buɗe baki ya ce Dalladi, sai kai mai dariya, wai bai ce ɗan ba, amma kai kake wa Larabawa wannan damejin, kuma an ce ba haka ba kace baka ga illar ba. To haka ilimi na mustalahil hadith dole sai mutane sun tashi sun kware akan shi. In ba haka ba ba za a iya tace waɗannan abubuwan ba. Za ku zo kuna ta gaya mutane hadisai na ƙarya, matasa kuma suna nan suna karatu. Kuma bayan ka yi ilimi na mustalahil hadith sai ka mallaki hadisai, sai ka mallaki littafai na hadisai, sai ka mallaki kutubus sitta. Ba sitta sihahi ba fa, sitta sihahi ma da ake cewa kalmar jahilai ce. Sitta sihahi jahilai ne ke faɗin ta. Malaman hadisi in suka ji ka ce sitta sihahi sai su rufe bakin su. Ka buga kutubus sitta ake cewa, sai ka mallaki Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dauda, Sunan Tirmidhi, sa'an nan ka mallaki An-Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta, Masanid gaba ɗaya ana buƙatar ka mallake su, Musnad na Imam Ahmad, Musnad na Abd bin Humaydin, Musnad na Abu Ya'la, Musnad na Humaydi, duk waɗannan tafai ka mallake su. Yadda yake da kata zaka binciko hadisi da isnadin shi gargar, sai ka ji Imam Malik ya ce haddathani fulano, haddathani fulano, kana kallo ya ce wannan ya inganta ko wannan bai inganta ba. Sannan sai ka mallaki kutubur rijal. Akwai Alkamil fi Rijal, mujalladi 17 aka buga shi.
Na Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Mazajen da suka ruwaito waɗannan, duk waɗannan mazaje da kake jin ana haddasanawa na haddasanawa ne cikin waɗannan tafai guda shida: Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, guda shida. Duk baki ɗaya akwai tarihin su a ciki, mutanen kirki ne ko ƴan banza, ina aka haife su, ina suka mutu, kabarin su na ina a yanzu, duk an bayyana. Sannan akwai littafai da aka ware akan mutane waɗanda suke masu rauni da waɗanda aka daina karɓan hadisi wurin su, Abdu Afa wal Matrukin, Imam al-Bukhari yayi, Imam an-Nasa'i yayi, Imam Daraqutni yayi. Akwai littafi kuma wanda an ware shi kuma masu rauni kawai ake magana akan shi, sai waɗanda aka tuhuma da cewa suna da rauni bai halatta a karɓi riwaya wurin su ba, amma malamai sun gano daga ƙarshe ya halatta, shine al-Kamil fi du'afa'ir rijal na Ibnu Adiyyan al-Jurjani da Mizan al-I'tidal fi naqd rijal da al-Imam az-Zahabi da makamantan waɗannan littattafan. Sannan akwai littattafan da ke cuɗa mutanen kirki da mutanen banza, shine al-Jarh wa Ta'dil na Abdurrahman bin Abi Hatim al-Jurjani ar-Razi. Mun fahimci wannan ko? Duk sai ka je ka yi karatu ka mallaki irin waɗannan abubuwa. Idan ba haka ba, za ka zauna a cikin rayuwarka da sunan malanta kana jawo hadisan ƙarya, kana bautar da mutane Allah da abin da yake ƙarya. Ranar alkiyama ka je Allah ya tsaye maka da hujja mai ƙarfi, baka da yadda za ka yi. Shi yasa ba dole ne sai ka yi malanta ban ka san baka cancanta baka zauna mana. Mun fahimci wannan ko? A to in ba tsiwa irin wannan ba, yaushe za a akwai wani wanda ya zo guri na wata shekara, yau shekara 3 kenan, ya ce tun da yake bai taɓa koyan ilimi na musalal hadis ba, amma yana son da in ware mai lokaci in koya mai ilimin musalal hadis. Na ce gaskiya babu lokaci, sai dai akwai aji da muka ware ana koyar da jama'a, ka zo ka shiga mana. A to ba shikenan ba, ka fi su ne? Akwai wanda ya fi ka malanta a izala, in malanta izala kake fama da ita, tun da aka fara izala da su ma aka fara, su ne ma suka kafa ta. Don ya ce mun lokacin duk sabon garin lokal government ba dan izala sai shi ƙwaya ɗaya, sai taho nan wurin su Malam Ahmadu Gyalle su mariga Allah ya ji kanshi, ya ce zai taho wurin shi su yi taro. To amma yana nan a zauna ajin ana koya mishi. Nace kai ma ka shiga mana. A'a, shi so yake a ware mishi nashi na musamman, ya waye gari shi malami ne ba a san da ya karatu ba. Ah, to in ba haka ba dan me zaka ji kunya ka zauna a koya maka? Imam Malik ba zama ya aka koya mishi ba? A shi kanshi annabi ma duk a wuce ko ina a tafi wurin annabi, annabi ba zama ya aka koya mishi ba? Mun fahimci wannan da bani al-allamatul muhaqqiq qawiyul hujja shadidul mu'araba, wai shi zai ɗauki littafan shi wai ce zai wa Albani na kadi, wanda duk maitar da kake fama da ita a duniya an samu mayan mayu akan irin wannan maitar ya buga ya ƙyale shi wallahi. Mun fahimci wannan ko? Kuna ga ya taba dukkan littattafan da suke su ne ummuhat a cikin musulunci, amma kowa ya yi shiru. Sai kai kana nan zaune wandan ka yana jan kasa zaka ce zaka yi wa Albani na kadi. Kuma da ake ce muku wai kada ku karanta littattafan Ibnu Taymiyya da littattafan Albani, dan me? Ku karanta mana ku ga abin da ke ciki. Bushara akan haka akwai fassarar littafin Sifatus Salati ta fito na Hausa wanda aka fassara, ka je ka siya ka ga abin da ke ciki mana. Ka je ka ga akwai littafi wanda tsakaninka da Allah zai kawo maka magana kai tsaye, kawo maka dalili kamar wannan, kuma ya gaya maka littafi juz'i kaza, shafi na kaza, taba'a ta kaza, wanda malami kaza yi. Ka ɗauki littafin shi Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, muna nan muna karanta shi duk ran Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, kwanaki 4 muke karanta shi a mako tsakanin magariba da isha. Ka je ka ɗauki wannan littafi nashi ka gani, sai ya ce maka yana daga cikin sunna idan ka zo sanar da mutane cewa wane ya rasu za a yi mai sallar gawa, bayan ka sanar da su sai ka ce ku ce Allah ya ji kanshi. In suka ce Allah ya ji kanshi sai ka tafi sai ka ba su wuri. Haka ake sanar da gawa, haka muke a ƙasar nan sanar da mutuwa. To sai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo haka, ya ce dalili na akan haka shine ran da ainihin aka je aka kashe kwamandojin yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama su uku, da ya zauna yana ba da labari sai ce wane ya rasu, ku ce Allah ya ji kanshi, sai su ce Allah ya ji kanshi, ya ce dalilin shi kenan akan haka. Duk magana da ya kawo sai ya daure ta da hujja, sai ce duba littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza. Yau ɗin nan za mu ci gaba da karatun littafin, za mu yi kasad na 20. To ku karanta mana. Kuma ina kuka je kuka karatun littafin ilimi na musalal hadis? Mutumin da yau shekarar shi 70 yana karatun ilimi na musalal hadis, shekara 70, ya ce tun yana shekara 13 ya fara yin karatun ilimi na musalal hadis, yau shekarar shi 83 a duniya. Za ka gwada kanka da shi? Shekarar shi 83 a duniya, ya ce tun yana ɗan shekara 13 ya fara koyon ilimi na musalal hadis. Sanda ya cikasa shekaru 20 sai ya ɗauko takharijin da Alhafizul Iraqi wa littafin Ihya Ulumuddin ya ainihin yi tartibin shi. Tun yana shekara 20 ya fara rubutun littafi, ma'ana shekarar shi 60 da nawa kenan? Shekarar shi 63 yana rubutun littafi.
Kai da ko jarida baka taɓa yin jawabi a ciki ba, zaka ce zaka mishi naƙadi. Ko jarida baka taɓa jawabi ba, an ga mutane sun yarda da jawabin ka ko kuwa? Ya ɗauki Sahih Bukhari, ya yi muktasar na Sahih Bukhari. Ya ainihin wasu zuwa suna cewa wai ya ware hadisai ne masu rauni cikin Sahih Bukhari. Ba ku san tafan Albani ba, ku je ku yi karatu, ba hadisai masu rauni ya ware ba, mukarrarat na Sahih Bukhari. Akwai hadisai da Bukhari yakan yawan maimaitawa, sai a Sheikh Nasiruddin Albani sai hada su wuri ɗaya, sai kawo su da cikakkiyar riwaya. Sahihi Muslim, ya ɗauki ainihin Sahihi Muslim, ya ainihin yi ta'aliki da tahqiqin shi, muktasar ɗin shi wanda Al-Hafiz Al-Munzir yayi. Sannan Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah ya ɗauka ya ware da'ifan hadisan, an bubbuga sahihan a cikin mujalladai biyu: Sahih Sunan Abi Dauda, Sahih Sunan Tirmidhi, Sahih Sunan Nasa'i, Sahih Sunan Ibn Majah, sai kuma juz'i ɗai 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 ɗai: da'if Sunan Abi Dauda, da'if Sunan Tirmidhi, da'if Sunan Nasa'i, da'if Sunan Ibn Majah. Muwatta ya aiki akan ta, Masani, Mudawwanatul Kubra, duk ya rubuta, suna nan a aje, wasu ma ba a fara buga su ba tukuna. Wanda ya irin waɗannan ayyukan shine wai zaka miƙe wai kace zaka mishi naƙadi. To me ka karanta? A tsaya ma ana kula kama ba kai da kanka lisanul qal ɗinka da lisanul hal, ka buɗe bakinka ka ce baka taɓa karatun ilimi na mustalahil hadis ba shekara 3 da suka wuce. A kaddara koda daga lokacin ka fara, ka isa kai karatun da za ka yi wa irin wannan naƙadi wanda shi shekarar shi 70 yana yin wannan karatu? Kuma ala ragami an fil haqidin, ko ka ki ko ka sayo, ka buɗe littafi kana karatu, sai ka ji an ce wal hadithu sahihun sahahul Albani. Ko ba ka so sai ka ji an faɗa, sai dai ka mutu sai ka ji an ce wannan hadisi sahihi ne, har ma Albani ya sahaha shin. Aka faɗa haka shikenan, sai Fatiha, sai addu'a, a tashi, an yi hatima kenan. Mun fahimci wannan da kyau? Shi yasa kiran da nake wa matasa, ko ka ji wani ya miƙe yana surutu irin wannan, karabu da shi, bai yi karatu ba ne. Kuma me ake nufi? Kun ce a zo a yi karatu, matasa sun tashi suna karatu, kuma kun tashi kuna faɗa da matasa. Ma'ana a zo, duk sanda kace a zo a yi karatu, ya kamata kai ma ka ci gaba da yin karatun. To munasaba da ta kawo wannan shine bayani da nake akan annazif. Annazif ma'ana jini da yake wucewa ya mace, na faɗi yadda za a yi ko. To sa'an nan mai ciki kuma da ta haihu, ita kuma in ta haihu, ka'ida da Annabi ya kawo ya ce jinin haihuwa bai wuce kwana 40. Haka ya zo a cikin hadisai sahihai. Duk waɗannan hadisai suna nan cikin Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, sahihan hadisai ne. Ka je kuma ka ɗauki littafin Fiqh Sunna, mujalladi na farko, za ga cikakken bayani, da littafin Subul Salam, da littafin Nailul Awtar, da littafin Fathul Bari da Umdatul Qari, duk zaka samu bayanai akan waɗannan al'amura da muka bayyana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Matarka idan ta haihu jini yana zubar mata, to ba za ta wuce kwana 40 ba daga haihuwar. In jinin nan ya wuce kwana 40 ya zama istihaba. Za mu zo mu faɗi yadda za a yi da shi insha Allah. Saboda haka idan irin wannan al'amari ya faru, mace ta haihu, jini ya zo mata, ya yi kwana 7 ya ɗauke, bayan wasu kwanaki ya sake zuwar mata, ya sake ɗaukewa, sai a ƙirga daga ranar haihuwarta, za a ƙirga zuwa yau, yau kwananta 40 kenan. To shi kenan, wannan ainihin wato jini ya riga ainihin lokacin shi ya ƙare. Abin da zai biyo bayan kwana 40 ɗin nan, to jinin istihaba ne, ba jini ne na haihuwa ba, ba na nifasi ba. Ba za a ce waɗannan kwanaki da take ƙetarewa banda su ba za a yi lissafi da su ba. Duk in ka je kai bincike, kai karatu akan matsaloli ko waɗanne iri ne, za a samu gyara akai. Kuma mutum ya zo yana cewa mu ilimin bai kai nan ba, kasala ce fa, kwanciya kai kai ta bacci fa, min al-mahadi ila Lahadi. Da a ce ka tashi kana karatu, za ga cewa abubuwa da dama ka samu gyara akan su kai kanka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Misali na biyu, kar ku manta na ce misali biyu zan buga dangane da Sayyidina Umar, na kana misalin diyya. Misali na biyu shine a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya miƙe ya ce daga yau duk matar da ta yi aure alhali tana cikin idda, za a ƙwace wannan sadaki a kai baitul mali, kuma za a raba su, babu aure tsakaninsu har abada. Ana nan sai haka ta faru. Wata mace tana cikin idda, sai wani ya neme ta da aure, ya neme ta da aure, aka yi aure a idda, aka je aka ci gaba da zama. Sai aka gano su, sai aka kawo su gaban Umar. Umar ya ƙwace sadakin ya mayar baitul mali, ya ce aure kuma tsakanin wannan mutum da wannan mace har abada babu shi. Sayyidina Ali yana gida, bayan kwanaki 2 ko 3 labari ya yaɗu, ai ga hukuncin da Sayyidina Umar ya sa. Sai Sayyidina Aliyu ya zo ya gyara Sayyidina Umar wannan mas'ala. Ya kai sadaki baitul mali, tunda aka sadu da ita ta ci sadakinta, don haka a kawo mata sadakinta.
Yace aure kuma za a iya gyarawa, aure bai haramta tsakaninsu ba har abada. Dama tana cikin jini na biyu ne misali aka yi wannan aure ko, to yanzu sai a ce wannan miji ya rabu da ita, dan fashi za a yi, bata auren za a yi, dama auren bai yiwu ba, ba wai saki ba, ya rabu da ita ta je ta cikasa waccan idda ta wancan tsohon miji, shine sai ta jini biyu kenan, tunda daga jini na biyu ne aka lalata shirin, sai ta jini biyu ta ƙara sa wancan miji wancan idda ta shi kenan. Wannan kuma nata tunda abu ya faru ga kuskure ne, shi kuma sai ta yi istibra'i, sai ta jini ɗaya. In ta jini ɗaya sai a zo a sa sabon sadaki a kuma ɗaura aure. Sayyidina Ali ya ce aure ya yiwu har abada. Sayyidina Umar da ya ji daɗin wannan fatawa sai ya ce la abqani Allah bi ardin lasta biha ya Abul Hasan, ya ce kada Allah ya zaunar da ni garin da baka a ciki ya kai baban Hasan. Sayyidina Umar ya gyara wannan fatawa. To kada ku manta, Madina cibiyar ilimi ce, Madina cibiyar kasuwanci ce. Ran da Sayyidina Umar ya zo ya shelar wannan magana, ran nan wani ya iso garin, wani kuma ran nan ya bar garin. Wannan fatawa shine sai ta taho mana nan yammacin duniya. Haka waccan fatawa ita taho mana nan, sai a ce ya aure ta idda har abada babu aure. To wani tunanin irin wannan fatawa sai su kangare, sai su ce bari ma su ci gaba da zama haka. A'a, kun ji yadda za a gyara. Sayyidina Umar da ya wannan hukunci ya gyara. Imam Malik ya ruwaito wannan magana, tana nan a cikin Muwatta. Al-Imam Al-Baihaqi ya ruwaito ta a cikin ainihin As-Sunan Al-Kubra. Haka kuma wannan magana tana nan a cikin Ahkamul Qur'an na Ibn Al-Arabi, tana nan a na Abubakar Al-Jassas.